الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu kuma a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisin Malamai, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna. Kuma shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da kai mai kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi. Wannan shiri na Majalisin Malamai yana ƙoƙarin gayyato malumma daga wurare daban-daban waɗanda sukan zo su ilmantar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, su sanar da mu abin da ba mu sani ba, su kuma ɗora mu a kan abin da yake shi ne daidai a ƙarƙashin karantarwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ma waɗannan maluma waɗanda ba su gushewa wajen amsa gayyatar da muke musu, muna roƙa musu Allah ta'ala ya amsa daga gare su ya kuma sanya a mizaninsu na ayyukansu na alkhairi. Jama'a, yau ma kamar kullum, Alhamis 7 ga watan Safar, hijira ta manzon tsira Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya zo daidai da 24 ga watan Agusta a kalanda ta miladiya 2023. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don gabatar da karatuttuka kamar yadda muka saba daga bakin malumanmu. A inda a yau Allah ta'ala ya azurta mu da halartar ɗaya daga cikin malumanmu waɗanda suka yi karatu a ƙasashen waje, musamman ƙasashen Larabawa, sannan kuma ya dawo yana karantar da mu abin da Allah ta'ala ya sanar da shi. Wannan malamin namu na yau shine a Sheikh Musa Ahmad Muhammad, wanda ake masa laƙabi da Didat. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum Alhamdulillah.
An zo lafiya? To yaya ɗalibai?
Alhamdulillah.
Ya kuma ruwa, tun da yanayi ne na damuna?
Duk alhamdulillah.
To Allah ta'ala ya sa mu ga wucewansa lafiya.
Amin, amin.
A Sheikh Musa Ahmad Muhammad Didat, wannan shine zuwansa na farko wannan majalisi. Kuma kasancewar wannan shine zuwansa na farko wannan majalisi, muna da al'ada da take tafiya da wannan majalisi, shiri na majalisi. Al'adarmu ita ce idan mutum ya zo a tashin farko ko karon farko, muka roƙi alfarmarsa ya ba mu tarihinsa a taƙaice, musamman abin da ya shafi karatuttukansa. Domin a har kullum tarihin malamai shi kanshi darasi ne, shi kanshi makaranta ne, shi kanshi abin ɗauka ne. Tarihin malamai abu ne da ya kamata mu ɗauka mu aiki da shi, abu ne da ya kamata ‘ya'yanmu su kwaɗaitu da shi, abu ne da ya kamata ‘yan uwanmu da ƙannenmu su kwaɗaitu da shi, kuma su yi fatan su ma su zama malamai kamar malumanmu. Don haka za mu roƙi malam a cikin ‘yan mintocin da ba su da yawa Ya ba mu tarihinsa na karatuttuka a gida da kuma waje, ina aka fito, ina ake yanzu, ina ake da niyyar dosa. Akramakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni dai sunana Musa Ahmad Muhammad.
Na'am.
Ana mun laƙabi da Didat, kuma ɗalibi ne haifaffen Rigasa.
Na'am.
A hayar Rigasa aka haife ni.
Na'am.
Kuma a nan na taso, a nan kuma gidanmu, nan anguwanmu ne karatu. Karatuna na mataki na farko.
Na'am.
Na firamare kenan, na Islamiyya da boko.
Na'am.
Ita Islamiyya da yake ita ce muka fi mai da hankali a kai. A nan kusa da gidanmu akwai aminin mahaifinmu, kuma shi ne malami a wannan anguwa, ana ce mai Malam Nura, Malam Nuruddin Musa.
Na'am.
Shi ne limamin masallacin layin Adarawa.
Na'am.
Allah ya mai rasuwa, ina addu'a Allah ya gafarta mishi da mahaifin namu baki ɗaya.
Amin ya rabbal alamin.
To a nan muka yi karatu, kuma daga ƙarshe bayan rasuwar mahaifinmu ni sai na zauna a gidan shi a ƙarƙashin kulawarsa.
Na'am.
To kuma na yi karatu, na yi haddan Ƙur'ani amma a gida na fara, ban shiga makarantar hadda ba. Kusan abin da ya ƙarfafe ni wajen yin ita haddan shine lokacin muna Islamiyya akan je musabaƙa haka, izu 2, izu 3.
Na'am.
To wannan ya mun tasiri ya sa na ci gaba da yin hadda. Har Allah ya azurta ni da haddace Alƙur'ani mai girma.
Na'am. Allahu akbar.
Kuma na ziyarci musabaƙa da ake yi ta gwamnati tun daga ta gunduma, local government har zuwa state.
Na'am.
Na je na yi tun daga matakin izu 2 har na yi 60 da tafsiri.
Masha Allah.
To bayan wannan na ci gaba da karatu, saboda yanayin rayuwa mukan yi in ka ɗan yi na Islamiyya ka tafi sai ka tsaya, sai ya koma kai na boko.
Dan haɗa biyu.
Dan a haɗa biyu.
Na'am.
To mun yi, na yi na Islamiyya, bayan mun yi sauka, daga baya na zo na gama ita ma firamare ta boko, na kuma shiga JS. Da na gama JS ɗin kuma na tsaya, kuma sai na ci gaba da ɓangaren shi ma kuma Islamiyya.
Na'am.
To shi ma da na tafi sai kuma na tsaya na ci gaba da boko, na gama SS 63. To sai kuma na koma boko kuma daga nan kai na koma Islamiyya.
Gaba ɗaya.
Shi kenan gaba ɗaya. Na yi sanawiyya a nan Shehu Abdullahi Gwandu.
Na'am.
Da na gama kuma na shiga Almanar, na yi diploma.
Na'am.
To muna shirin zana jarabawa kuma sai Allah ya sa muka samu admission a Jami'atul Azhar.
Na'am.
Sai na tafi Yawwa, ƙasar Masar.
Ƙasar Misra kenan. Na'am.
To da na je nan ne digiri na na farko, mun fara masters har mun yi shekara ɗaya.
Na'am.
Sai kuma na samu wani admission ɗin a Madina.
To a Misran me malam ya yi karatun sa na digirin
Na yi karatun Dirasat Islamiyya wal Arabiyya.
Na'am, abin da ya shafi addinin Musulunci.
Yawwa, eh. To ita kulliyar da muke da na shiga kulliya ce wacce komi za a karanta.
Na'am.
Yawwa, da Larabci, Eh, za a karanci kowane takassus.
Da Larabci da kuma darussan addini.
Saboda ita da Larabci suna ce mata kulliya ce shu'ba amma.
Na'am.
In suka ce amma, to za ka karanci hadisi da fiqhu da Larabci da komi za ka karanta a ita wannan kulliya ɗin. Ita muke muka gama, mutum baya ware wani takassus abin da zai ƙware a kan shi sai a masters tukuna.
Na'am.
To mun fara sai na samu shi wannan admission ɗin.
Na'am.
A taƙaice sai na tafi garin Madina.
Sai ka bar ƙasar Misra kenan.
Na bar Masar, eh.
Na'am.
Wata jami'a ana ce mata Jami'atu Taiba.
Na'am.
Na je can ne shekara 4 na gama. Ina cikin yi
Can ma gurbin karatu ne malam ya samu?
Eh.
Na'am.
Shi kuma ɓangare ne na Larabci.
A garin Madina ne ko Makka?
A garin Madina ne.
Na'am.
Madina ne, jami'an mu sunanta Jami'atu Taiba.
Na'am.
Tana kusa da Jami'atul Islamiyya.
Titi ne kawai ya raba su.
Na'am.
Yawwa, to a nan na yi karatun, ina yin nan kuma ina yin masters a wata jami'a ta Malaysia.
Na'am.
Da su ana yi abin nan muna ce mishi on board.
Na'am, ta yanar gizo.
Eh, ta yanar gizo.
Na'am.
To haka dai na ƙarasa wannan karatu a Madina. Shi kuma wancan shi ma ina yi har kuma Allah ya sa na dawo
Shi na Madinan me malam ya karanta?
Shi Larabci ne. Larabci zalla.
Na'am.
Shi Larabci na karanta zalla.
Na'am.
To duk da kuma akwai wasu kwasa-kwasai da na yi a gefe na abin da ya shafi da'awa da kuma tarbiyya, musamman tarbiyya na ɗan mai da hankali sosai a kai, wanda shi ne ma takhassusi na na shi masters a ita Jami'atul Madinatul Alamiyya ta Malaysia.
Na'am. Na'am.
Ɓangaren abin da ya shafi hanyoyin wannan karantarwa da kuma tsara shi abin nan wannan manhaja ta karatu.
Na'am.
Wannan shi ne. To da na gama sai na dawo gida. Ban daɗe da dawowa ba, ban fi wata 8 ba haka.
Da dawowa ko shekara malam bai yi ba.
Ban yi shekara.
Na'am. To yanzu malam da ya dawo akwai wani karatu da malam yake a gida ko kuwa a sai dai karantarwa?
Eh, ina yin karatu kuma ina karantarwa. Ai shi ɗalibi baya daina karatu.
Na'am.
Mu ba malamai ba ne, ɗalibai ne.
Na'am.
Muna karatu kuma ba za mu daina ba insha Allahu. Kamar yadda aka ce minal mahdi ila lahad.
Na'am.
Yawwa, daga tsumman goyo zuwa mutuwa.
Na'am.
To haka muke fatan Allah ya ɗauki ranmu akan neman ilimi.
Amin ya rabbi.
Yawwa.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun ji takaitaccen tarihin malamin namu na yau, Sheikh Musa Ahmad Muhammad, wanda ake masa laƙabi da Sheikh Deedat.
Na'am.
Akramakallahu, a cikin tarihinka baka ɗan lakuto mana alaƙarka da wannan laƙabin ba.
To wannan laƙabi, akwai wata makaranta ta boko da take a bypass na nan kusa da bakin ruwa, ana ce mata All Saint.
Na'am. Na'am.
To na lokacin nakan yawan ɗan karanta littattafan abin da ya shafi shi Ahmad Deedat.
Na'am.
To abokaina da muke tare da su kawai sai suka laƙaba mun wannan laƙabi saboda suna yawan ganina da littattafan shi Deedat.
Na'am.
Tunda makaranta ce ta haɗe tsakanin akwai musulmai akwai kuma Kirista a ciki.
Kana koyarwa a wurin ne?
A karatu nake yi lokacin ina secondary school a lokacin.
Karatu kake a wurin. Na'am.
To ƙila wani zai iya maka tambaya tunda ya ga kai kana karatun addini misali, ya gan ka da siffa ta addini, ƙila ko wani Kirista zai iya maka tambaya akan abin da ya shafi addininka ko kuma wani ƙila jayayya ya ɗan haɗa ku.
Na'am.
Wannan ya sa shi littattafan Ahmad Deedat suna burge ni, ina yawan ɗan abun nan bibiyar su.
Karanta su.
To wannan ya sa su abokaina da suke ganin littattafan a cikin jakata sai suka mun laƙabi da Deedat, shi kenan.
Sai kuma laƙabin ya bi ka.
Sai kuma laƙabin ya zo.
To ko wannan sha'awarka ga littattafan da shi marigayi a Sheikh Ahmad Deedat ya rubuta waɗanda kake bibiya, ko kwaɗayinka ga waɗannan littattafai ya kai ka ga haddace wasu ayoyi ko surori na Bible misali?
A'a, bai kai ni ba gaskiya. Kawai ina
Amma ya kai ka ga nazarin shi kansa Bible ɗin?
Na ban yi nisa ba akan abu gaskiya.
Na'am.
Ban yi nisa ba akan abu.
Na'am.
Wannan shi ne.
To Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu, mun ji takaitaccen tarihin malamin namu, a Sheikh Musa Ahmad Muhammad, wanda ake masa laƙabi da Sheikh Deedat.
Na'am.
Allah ta'ala muke roƙo ya sa ma a rayuwar malam da sauran rayuwar malummanmu da mata mu baki ɗaya albarka.
Amin.
Kuma kamar yadda nake faɗa, lallai ilalla duk lokacin da malami ya faɗi tarihinsa, to idan kai baka ji akwai abin ɗauka ba, to zai yi wahala baka ji abin da za ka yi ma ɗanka ko ƙaninka sha'awar shi ya ɗauka ba.
Na'am.
Wannan shi ne dalilin da ya sa muka roƙi malamanmu su ɗan gaya ma mai kallo da saurare tarihinsu don su san wane ne su a taƙaice. Mun roƙi malam ya mana karatu a kan abin da ya shafi amana. Kalmar amana kalma ce wacce ba a gajiya da maimaita karatu a kanta. Na farko saboda faɗinta, na biyu saboda mahimmancinta, na uku saboda hatsarin da ke kan wanda ya kauce mata ko wanda ya tauye ta.
Kuma abu na gaba shine zai yi wahala a cire amana a rayuwar ɗan adam. A rayuwar ɗan adam gaba ɗayanta kewaye take da amana. Abin ko da aka ce rayuwar mutum kewaye take da shi, akwai buƙatar lokaci bayan lokaci a riƙa tunatar da shi wannan abu. Ya riƙa sanin cewa akwai amana kewaye da shi, ya san ta'arifinta, ya san rarrabuwanta, ya san mahimmancinta, sannan ya kuma san haɗarinta. Wannan dalili ya sa muka buƙaci malam ya zo musamman a wannan majalisi namu ya mana karatu akan abin da ya shafi amana, ya kuma shiga lunguna daban-daban waɗanda amana ta lalleƙa, duk da cewa kamar yadda nake faɗa maudu'i ne mai faɗi wanda aka bar shi tun daga safiya har zuwa yamma, malam ba zai iya gama karatu akan amana. To amma dai a haka mun bar masa maudu'in ya zama maudu'i ne buɗaɗɗe wanda malam zai yi amfani da shi ya ga a wannan al'umma tamu, a kuma halin da muke ciki yanzu, a kuma waɗannan kwanaki namu na yanzu, ina ne ya fi kamata a taɓo ma 'yan adam ɓangaren da yake da alaƙa da amana. Domin kullum mahimmancin maudu'i shine a alaƙanta maudu'in da rayuwar da kake ciki a yanzu. Idan rayuwar ta matsa gaba, aka ga rayuwar kuma ta haɗu da wani abun daban, to sai mu ga akwai buƙatuwar a karanta maka rayuwa, sabuwar rayuwar da kake ciki yanzu, domin ita ma ka san hukunce-hukuncenta. Duka wannan dan dai a yi maka fatan tsira duniya da kuma lahira. Don haka a taƙaice maudu'in da malam zai mana karatu a kai shine amana. Muna kuma roƙa masa Allah ta'ala madaukakin sarki ya masa jagoranci tun daga farkon wannan karatu har zuwa lokacin da zai dakata, kuma Allah ta'ala ka ba mu ikon riƙe amana ka kuma sa mu gama da duniya lafiya. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunda dai mun yi muƙaddima tun farko, bai buƙatar sai mun ƙara maimaitawa.
Na'am.
To kai tsaye za mu shiga wannan maudu'i na abin da ya shafi amana, kamar yadda shi malam ya nema, kuma kamar yadda masu sauraro suke sauraron mu. Ita dai amana kalma ce wacce take da faɗi.
Na'am.
Kalma ce kamar yadda ka yi bayani cewa duk yadda mutum yake tunani, ko kuma ka iya cewa gaba ɗaya rayuwar ɗan adam a kewaye take da amana.
Na'am.
Amana ce dukanta. To so da yawa malamai idan za su yi magana akan wani abu ko wata ɗabi'a ko ma menene, sukan nemo ma'anar shi da Larabci, sannan kuma su nemo ma'anar shi na shari'a.
Na'am.
A Larabci idan aka ce amana, to shine kishiyan khiyana, shine ziddil khiyana, bi ma'ana kishiyan ha'inci kenan, mu da muke cewa da Hausa.
Na'am.
Domin ita asalin amana an samo ta ne daga aminci.
Na'am.
Shine natsuwar zuciya da kuma yaye mata tsoro. Duk abin da zai samo mata da aminci, yaye mata tsoro, to wannan ana ce mishi amana.
Na'am.
Sannan amana kalma ce guda ɗaya a Larabci.
Na'am.
Al'amanat su ne, shine jam'inta.
Na'am.
Amanoni kenan da yawa kamar yadda muke faɗi da Hausa. To wannan shine a taƙaice ma'anarta da Larabawa suke nufi. Suka ce amana suna nufin abin da ya kishiyanci abin na ha'inci, shine khiyana.
Na'am.
Yawwa. Kuma ita an samo ta daga aminci, shine natsuwan zuciya da kuma yaye ma zuciya tsoro da dukkan wani fargaba.
Na'am.
Wannan shine ake ce ma amana.
Na'am.
To malaman shari'a su kuma sukan yi fassara ta shari'a.
Na'am. Wancan na farko fassarar Larabci ne.
Wancan na farko fassara ne na Larabci.
Na'am.
Suka ce ita amana ita ce mutum ya bayar da dukkan abin da ya lizimce shi na haƙƙi, ya kuma kiyaye shi. Sawa'un wannan haƙƙin nashi ne ko na wani ne. Dan akwai haƙƙin da ya shafe ka, akwai haƙƙin kuma da ya shafi wani.
Na'am.
Idan muka ce haƙƙin da ya shafe ka, to ya tattaro da haƙƙin Allah a kanka. Tunda kai kanka ɗan adam gaba ɗayan ɗan adam amana ce a karan kanshi.
Na'am. Wato rayuwa gaba ɗaya amana ce.
Duk amana ce.
Na'am.
Tun daga ran mutum, hannun shi, idon shi, Komi duk gaban jikin shi gaba ɗaya amana ne a karan kanshi.
Na'am.
To duk lokacin da ya tozarta ɗaya daga cikin wannan, to ya tozarta wannan amana da Allah ya bashi.
Na'am.
To shine mutum ya sauke wannan nauyin da aka ɗora masa ya kuma kiyaye shi. Wasu kuma suka ce a'a, ita amana shine kamewa, mutum ya kame akan dukkan abin da yake da ikon ya tasarrufi a kansa na dukiya
Na'am.
ko wani dukiya, duk abin da mutum zai yi tasarrufi a kan shi wanda wannan abin na wani ne, to ya ƙoƙari ya ga ya kame.
Na'am.
Idan ya kame akan wannan tasarruf ɗin, ya bayar da shi yadda aka bashi, to wannan ya kiyaye amana kenan.
Na'am.
Shine ake ce ma amana.
Na'am.
Banda wannan ma, duk abin da ya shafi mutuncin wani ko shi mutuncin shi da dukkan wani abu da zai zama na wani ne, dukiya ce ko ba dukiya ba ko menene, to mutum ya kiyaye shi, ya kame akan ya ga cewa bai tozartar da wannan ba, shine ake nufi da amana.
Na'am.
Wasu kuma suka taƙaita ma amana akan cewa dukkan abin da Allah ya fallanta shi akan bayinsa, to wannan shine amana. Sallah, azumi, zakka, duk waɗannan abin da suka zama wajibi akan mutum, to ana kiransu da amana.
Na'am.
To ita kalma amana kalma ce wacce take da faɗi, kamar yadda muka faɗi cewa shi ɗan adam gaba ɗayan shi a kewaye yake da amana.
Na'am.
To shi yasa malamai sun ambaci abubuwa da yawa wayanda idan ka bibiye su za ka ga to rayuwar ɗan adam gaba ɗaya tana tafiya ne akan amana.
Na'am.
In aka samu amana, to za a samu aminci. Idan aka rasa amana, to duniyar ita kanta ba za ta zo ba.
Allahu akbar.
Kamar halin da muke gani a wasu wajaje ɗaiɗaiku ko kuma a duniyar ma ita kanta gaba ɗaya. To akwai dole ya kasance akwai amana wacce ta fi kowacce girma.
Na'am.
Wanda ya kamata ɗan adam kullum ta zama ita ce ya kafa ta a idon shi, kullum ita yake tunani.
Ita ce a gaba.
Ita ce a gaba.
Na'am.
Wannan amana mafi girma ita ce amanar da Allah ya ɗora ma ɗan adam.
Na'am.
Amanonin da Allah ya ɗora ma ɗan adam wanda yake tsakanin Allah da shi ɗan adam. Na abubuwan da ya fallanta su a kan shi na ibada da idan muka ce ibada shine dukkan wani abu da ya shafi wanda mutum zai yi shi domin neman yardar Allah, kuma Allahn yana son wannan abu.
Na'am.
To wannan ita ce mafi girman amana. Daga cikinta akwai sallah, azumi, zakka, har karan kanshi shi Alƙur'ani gaba ɗayan shi amana ne zuwa ga ɗan adam.
Na'am.
Tunda kundi ne da rayuwar shi gaba ɗaya take ciki da yanda zai biyar da ita da komi, to wannan shi ma amana ce Allah ya sauka mashi kuma ya gindaya mai cewa ga yanda zai riƙe wannan amanar.
Na'am.
To in ya riƙe ta ya kiyaye ta, lallai ya kiyaye amana. Lokacin kuma da ya kauce ma wannan, to lallai ya sani ya kauce ma amana.
Na'am.
To kuma amanar da ke tsakanin bawa da mahaliccinsa ita ce babbar amana da ya kamata bawa ya kiyaye.
Na'am.
Sannan abin da zai biyo baya shine amana ta abin da ya shafi mutunci tsakanin shi da wanda yake rayuwa da shi. Amana ta dukiya, amana ta abin da ya shafi hankali, amana ta rai, amana ta ilimi. Malamai ilimin da suke da shi ya zama sun sauke amana da take kan shi ma amana ne.
Na'am, wato su faɗi gaskiya.
Su faɗi gaskiya.
Na'am.
Amana ta shugabanci, amana ta hukunci, shugabanci shugabanni, hukunci abin da ya shafi alƙalai da dukkan wanda zai wani hukunci akan wani abu.
Na'am.
Amana ta abin da ya shafi shaida, wanda shi an kira shi ya zo yi shaida akan wannan, shi ma ita ma amana ce.
Na'am.
Amana ta abin da ya shafi duk wani sirri, sawa'un wannan sirrin tsakaninka da wani ne, ko sirri ne na ƙasa, ko sirri ne na gidanku, ko duk wannan su ma amanoni ne wanda ya kamata a ce ɗan adam ya riƙa waiwayen su. In akwai su a kan shi, to lallai ya ƙoƙari ya ga ya kiyaye su.
Na'am.
Amana ta akwai abubuwa da ake ce musu hawasul khamsa.
Na'am.
Su ne wa'innan abubuwan guda biyar. Gani, Yawwa, gani da ji da ɗanɗano ko duk waɗannan su fa amanoni ne.
Gaɓoɓai guda biyar. Na'am.
To dole mutum ya kiyaye me zai sa a cikinsu, me zai taɓa, me zai gani. To dukkan waɗannan da wasu abubuwa dai wanda duk ya shafi rayuwar ɗan adam.
Na'am.
Shi yasa Imamul Qurtubi yake cewa, Allah ya yi masa rahama.
Amin.
Ya ce ita amana ta tattaro dukkan komai. Duk wani motsi da ɗan adam da zai yi na abin da ya shafi addininsa da rayuwarsa, to amana ta tattaro wannan, duk akwai amana a ciki. To duk lokacin mutum ba a ce masa amintacce har sai ya kasance mai kamewa akan duk haƙƙin da ba nashi ba. Ya kasance mai sauke nauyin da aka ɗora masa a yanda ake so ya sauke shi. To wannan shine za a ce mashi amintacce, kuma sai ya zama yana da kwaɗayi akan ya ga ya kiyaye duk wani abu da aka bashi amana ba tare da ya wuce gona da iri akan shi ba. To shi yasa Allah wani sarki idan waɗannan siffofin idan suka haɗu akan mutum, cewa mutum ya kame, sannan kuma ya sauke nauyin wajibin da yake kan shi, sannan kullum yana kwaɗayi akan ya ga ya kiyaye duk wata amana da aka bashi, to wannan za a iya ce mashi amintacce. Kuma zai shiga faɗin Allah maɗaukakin sarki da yake cewa qad aflahal mu'minun. Da ya ce qad aflahal mu'minun, lalle mu'minai sun rabauta. To a can cikin siffofin mu'minan da suka rabauta ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su ne wanda suke dangane da amanarsu da kuma alƙawarinsu suke kiyayewa, ba sa tozartar da shi. To ita amana asalinta ba wai ɗabi'a ba ce ba kawai irin sauran ɗabi'u. A'a, ɗabi'a ce mai girma, babba, wanda Allah sai da ya tabbatar da ita ga dukkan annabawan shi. Da muka kalli Ƙur'ani za mu ga annabi Nuhu alaihi salam. Da Allah ya ce kazzabat qaumu nuhin al-mursalin idh qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun inni lakum, sai ya ce rasulun amin. Ce ni manzo ne a gare kuma amintacce. Haka annabi Hud shi ma ya ce da Allah ya ce kazzabat adun al-mursalin idh qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun, ya ce inni lakum rasulun amin. Haka shi ma Salihu ya ce Allah ya ce kazzabat thamudul mursalin idh qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun, ya ce inni lakum rasulun amin. Haka Lut alaihi salam da Allah ya ce kazzabat qaumu lutin al-mursalin idh qala lahum akhuhum lutun ala tattaqun, ya ce inni lakum rasulun amin. Haka Shu'aib shi ma da Allah ya ce kazzaba ashabul aikatil mursalin idh qala lahum akhuhum shu'aib idh qala lahum shu'aib ala tattaqun inni lakum rasulun amin. To duk annabawan nan sai da Allah ya jingina wannan amanar cewa amintattu ne. Sannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine cikamakon annabawa, kuma shine mafi soyuwa a wurin Allah a cikin dukkan bayinsa, kuma shine mafi ɗaukakar su. Shi kanshi sai da al'umma shi suka yi da cewa amintacce ne tun kan a aiko, tun kan a fara masa wahayi. Lokacin da suka yi ƙoƙarin jaddada abin da sabunta ginin ɗakin Ka'aba, sun zo sun fara ginin, to aka zo wajen da za a sanya Hajar al-Aswad a inda yake. To sai rikici sai ya kwabare tsakanin ƙabilu. Kowa yana cewa mu ƙabilan ita ce za ta sanya wannan dutsen. To Larabawa su kuma dama a lokacin kafin zuwan musulunci abu ɗan kaɗan sai ka ga takobi za a yi yaƙi. To sai ce me yasa ba za mu, sai da suke kusan kwana 3 suna wannan rigima akan kawai a ɗauki dutse a sashi a wani waje. Aka so a yi yaƙi. To abin da yasa ba su yaƙi ba, suna jin tsoron su yaƙi a wannan a jikin ɗakin Ka'aba. Sun san babban laifi ne. To sai wani a cikin su dattijo ya ce to ni ina ga abin da ya kamata bayan sun taru suna tattaunawa wace hanya za a bi. Sai ya ce to mu bari duk wanda ya fara shigowa ta ƙofar nan to mu zaɓe shi ya mana hukunci.
Allahu akbar.
Suna ɗaga ido ko sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce radina bil amin radina, suka ce mun yadda da amintacce, mun yadda da amintacce.
Allahu akbar.
To manzon sallam tun kan Allah ya fara masa wahayi, wannan siffar ita ce mafi bayyanar siffa da al'ummar shi suka yadda da shi a kanta. Shine amana. Shi yasa har suke ɗauko kayayyakin ajiyar su da komi suke kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kanshi mala'ika Jibril alaihi salam, shi ma Allah ya siffanta shi da aminci.
Shi ma da kansa.
Shi kanshi. Allah ya ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin.
Shi ruhi, wato mala'ika Jibril kenan. Shi ne ya saukar da Alƙur'ani kuma amintacce ne. To wannan siffa za ka ga dukkan wata nagarta, duk wata nagarta da wata siffa kyakkyawa tana biyo bayan ita wannan siffar. Saboda ita wannan siffar kamar ita ce uwar duk wata siffa da za ta biyo a ƙarƙashinta. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ta magana abin da ya shafi amana a cikin Ƙur'ani. Ya yi magana amana, inda yake cewa shi kanshi ɗan adam lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salam, Allah ya ce na bujiro da amana ta.
Alayhi salatu wassalam.
Na bujiro da wannan amana akan sama, cewa sammai ga amana zan ba su. Da duwatsu, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Yace mun ɗauko, na bujiro da amana ta akan sammai da ƙasai da duwatsu, amma sai suka ƙi ansan wannan amana.
In ji Allah.
In ji Allah. Suka ƙi ansan wannan amana saboda amanar ta musu nauyi. Malamai suka ce amana ce ta wa'annan abubuwan da ibadoji da bauta Allah da kuma shi ɗan, sannan za a ba su zaɓi. Ga amanan nan, in sun sauke ta to Allah zai musu sakamako mai kyau. In kuma sun tozarta ta to Allah zai musu huƙuba. Suka ce su ba za su iya ba. Suka ce ya Allah, mu ka ban mu mu maka da'a, mu zama masu maka da'a, ba za mu saba maka ba. Shikenan suka ƙi ansa, suka ƙi ansa, suka ji tsoron wannan amana. Amma ɗan adam aka bijiro mai da ita ya ce a bashi, ya amsa. To ɗan adam aka bashi, shi yana da zaɓi. Ko ya musulunci ko ya saɓo. Zaɓin yana karan kanshi, shi ke da wannan zaɓin. To ya ɗauke ta, Allah ya ce innahu kana zaluman jahula. Saboda shi ɗan adam ya kasance mai yawan zalunta kanshi ne kuma mai yawan jahilci. To kaga ita wannan amana, wannan ita ce babbar amana wacce Allah ya ɗauka tsakanin ɗan adam, a tsakanin Allah da bawansa ɗan adam, ko?
Na'am.
To wannan ita ce mafi girman amana. Sannan Allah ya yi ta magana akan abin da ya shafi amana a cikin Alƙur'ani, inda ya zargi masu ha'inci. Duk wanda ya ha'inci, Allah yake cewa inna Allah la yuhibbu man kana khawwanan athima. Lalle Allah bai san mai yawan ha'inci kuma mai yawan zunubi. Kaga khiyana shine kishiyar mene? Shine kishiyar amana. To idan muka kalla ita kalma ta amanar dai so da yawa, idan muka kalle ta, za mu samu a cikin ita amanar nan akwai natsuwa, akwai aminci a cikinta, akwai zaman lafiya, akwai kwanciyar hankali, akwai samun duk wani abu da kake nema na duniya na jin daɗi da aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali, gaba ɗaya yana cikin amana. Idan aka cire amana a cikin al'umma, to al'umma shikenan ta rushe, ta lalace.
Allahu akbar.
Saboda idan ka cire amana, to duk wani rashin kirki za ka same shi kenan. Kowa zai watsar da abin da yake a kai saboda tozarta wannan amanar da. To amana za ka samu ita ce tushen komi, saboda azzalumi ba zai taɓa zama amintacce ba, ba zai samu aminci ba. Duk zaluncin da yake yi, da za ka duba zuciyar shi za ka ga ba shi da aminci.
Subhanallah.
Kuma ba a zuciyar shi ba, yana yin zalunci ne za ka ga a ɓoye. Yanzu ɓarawo dole sai ya ɓoye sannan zai sata, saboda ba shi da aminci. Wanda yake saɓon Allah sai ya ɓoye saboda ba zai samu natsuwa ba. Wanda mai ha'inci ba zai taɓa samun jin daɗi a rayuwar shi ba. Haka munafiki, wanda ya zama shi munafiki ne a cikin al'umma, sawa'un munafiki ne wanda yake munafinci tsakanin shi da al'umma, ko kuma munafiki ne wanda yake munafinci na addini. To shi ma za ka samu wannan rashin amana, wannan amanar da ya rasa ita ce ta jefa shi wannan halin. To duk wanda ya rasa amana, to ba ta yadda za a yi, ba zai samu natsuwa ba. Duniya gaba ɗayanta halin da ake ciki na wannan kwaramniyan da waye, amana ce aka cire.
Malam ya ba da misalin munafiki na addini, ya za a yi a ce munafiki kuma na addini?
Eh, akwai munafinci ya kasu kashi biyu.
Na'am.
Kamar yadda malamai suka faɗi, akwai annifaqul amali wan nifaqul i'tiqadi. Nifaqul amali shine wanda manzo sallam ya ba mu labarin cewa idza haddatha kadhaba, in zai magana ya ƙarya, wa idza wa'ada akhlafa, in yayi alƙawari ya saba, wa idza atumina khana, an bashi amana yayi ha'inci.
Na'am.
Wannan shine ake, ko kuma na biyar daga ciki da ake ko wa idza khasama fajara. In an yi jayayya da shi ko an yi rigima to sai ya fajirci. To wannan munafincin baya cire mutum daga musulunci.
Na'am.
Amma akwai munafinci i'tiqadi wanda yana cire mutum daga musulunci, shine mutum ya ƙudurta kafirci a zuciyar shi ya bayyana musulunci. Kamar munafikai da Allah ya ba mu labarin sa a cikin Alƙur'ani da wayanda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum burin su sai ganin cewa musulunci ya koma baya. To duk lokacin da mutum yake jin musu yana so ya ji daɗi musulunci ya koma baya, ko kafirci ya ci nasara akan musulmai, ko wata hasara ta samu musulmai, ya ji daɗi ya murna. Wannan ko da musulmi ne lalle ya sani cewa akwai wannan nau'i na munafinci a tattare da shi, kuma munafinci ne wanda yake fitar da mutum daga musulunci.
Na'am.
Wannan shine magana da muke na abin da ya shafi shi munafinci kenan.
Na'am.
Kashi biyu ne. To idan muka ɗauki duk bayanan da muke dangane da abin da ya shafi ita amana, to za mu ga kamar yadda muka faɗi cewa komai ya shigo ciki. Duk wani abu. Yanzu ‘'ya'yanka amana ne.
Na'am.
Inda za mu fahimci wannan, Allah wanda suke da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah, kada ku ha'inci Allah wa rasula, kuma manzon Allah ma kada ku ha'ince shi.
Na'am.
Wa takhunu amanatikum, la takhunu Allah wa rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kuma kada ku ha'inci amanoninku.
Na'am.
A halin kuna sani. Sai ya ce wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna. ‘Ya'yanku da dukiyarku kusan cewa fitina ne.
Na'am.
Akwai wani ishara na nuna cewa dukiya da ‘ya'ya su ma amana ce.
Na'am.
Mutum kada ya ci amanar wa'annan dukiyar da Allah ya bashi, sawa'un amana ta tsakanin shi da Allah, Allah ya bashi dukiya. A cikin dukiyar nan sai ya ce to akwai zakka. In bai zakka ba ya ci amana.
Na'am, shine cin amanar dukiya.
Shine cin amanan dukiya ta ɓangaren tsakanin shi da mahaliccinsa.
Na'am.
In kuma wani ne ya ɗauko dukiya ya bashi ajiya ya ci, kaga shi ma ya ci amana.
Shi ma cin amanar dukiya.
Cin amanar dukiya ne.
Na'am.
Idan wani ne ɗan uwan shi ya rasu sai ya bar ‘ya'ya da dukiya, yaran ƙila suna ƙanana, sai ya zama shi an wakkala mai dukiya ya kula da dukiyar ta marayu kenan. Sai ya ci wannan dukiyar, to shi ma kaga ya ci amanar mai dukiya.
So idan yara suna ƙanana aka rasu aka bar su, akwai wanda ake ɗauka a miƙa masa.
Eh, akwai wanda za a bashi Yauwa, eh, akwai wanda za a bashi ya kula da wannan dukiyar tasu.
Amanar dukiyarsu? Ya musu kasuwanci ko ya ajiye musu.
Wanda shine Duk wanda duk abin da aka lissafa yi, duk abin da aka tsara yi, amma abin da ya fi an fi so ya gina dukiyar ta zama wani abu a gaba.
Na'am.
Shi yasa har Allah yake cewa idan talaka ne to ya ci gwargwadon abin da aka tsara aka ce ya ci.
Na'am.
In kuma mutumin shi mai kuɗi ne yana da dukiyar shi, to ya kame ba sai ya taɓa dukiyarsa ba, ya amfani da dukiyar shi.
Na'am.
Kaga kenan shi in ya ƙi kamewa ya ci ko kuma ya wuce gona da iri wurin abin da aka ce ya ci, to kaga shi ma ya ci amana.
Ya ci amanar dukiyar maraya.
Yawwa, musamman yanzu da za ka ga muna samun irin wannan, sai ka ga mutum an ba shi dukiyar yara tun suna ƙanana sai ya cinye dukiyar.
Subhanallah.
Ko kuma su girma ga dukiyar nan ya ɗauka ya ba su sai ya hana su. To wannan shi ma wannan babban cin amana ne na abin da ya shafi Dukiya.
dukiya. Na'am.
To haka ‘ya'ya, mutum yakan ci amanan ‘ya'yayen shi su wurin tozartar da tarbiyyarsu.
Waɗanda ya haifa. Waɗanda ya haifa.
Wayanda ya haifa.
Na'am. Idan bai kula da tarbiyyarsu ba kamar ya ci amana.
Shi ma wannan cin amana ne, tunda Manzo sallam yake ce mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wa rajulu ra'in fi ahli baiti. Shi mutum mai kiwo ne akan iyalan gidansa. Kuma mas'ulun an ra'iyati, kuma Allah zai tambaye shi akan wannan kiwon da ya bashi.
Na'am.
Wannan kiwon amana ce. Dan ya tozartar da ita, ya ƙi masa tarbiyya ta addini, ya watsar da su, to lalle ya ci amana.
Na'am.
Idan yana da ikon ya ciyar da su, ya ƙi ciyar da su, ya ci amana.
Yana da ikon ya tufatar da su ya ƙi, ya ci amana. Yana da ikon ya sa su su yi karatu, ya koya musu addini, bai yi ba, shi ma ya ci amana.
Wannan bayan koya musu karatun addini, hatta koya musu karatun boko ya shiga ciki?
Ya shiga, duk abin da zai taimaka musu wajen gina rayuwarsu ya shiga ciki. Dukkan abin da zai taimaka musu wajen gina rayuwa, to shi ma yana ciki. Kowanne akan gwargwadon shi. Kowanne akan gwargwadon shi. Wannan shi ne. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari akan ha'inci, wanda shi ne kishiyar amana.
Amana. Na'am.
Da hatsarinta a cikin rayuwa. Sawa'un ga shi mutum shi kaɗai ko kuma ga al'umma gaba ɗaya.
Na'am.
Kuma duk wanda yake ha'inci, lallai ya sani ba wanda zai cece shi a wajen Allah. Ko ɗan gidan waye, ko ya yake, tsawon mahaifin shi shugaba ne, ko wani mai wani muƙami ne, ko wani malami ne, to ba zai cece shi ba. Tunda da hakan zai da wani muƙami ko wani girma yana sa mutum ya kuɓuta daga khiyana, ko kuma a tseratar da shi in yayi khiyana a ce ba komi an yafe mai, to da matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut da sun kuɓuta daga wuta. Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani yake cewa daraballahu mathalan, aiwa, daraballahu mathalan lillazina kafaru mar'ata nuhin wa mar'ata lut. Allah ya buga wa kafirai, ya buga misali ga wayanda suka kafirta dangane da sha'anin mata Annabi Nuhu da mata Annabi Lut. Yace kanata tahta abdaini, wayannan mataye sun kasance a ƙarƙashin wasu bayin Allah guda biyu. Yace min ibadina salihai, sun kasance cikin wasu ƙarƙashin wasu bayin Allah guda biyu daga cikin bayinmu, kuma bayi ne na ƙwarai.
Na'am.
Amma me ya faru da su tsakanin su? Fa khanatahum, sai suka ha'inci wa'annan bayin Allah, shine Annabi Nuhu da Annabi Lut. Allah ya ce falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Amma kasancewa su tare da wa'annan bayin Allah, wayanda Allah yana son su, ya yarda da su, ya aminta da su, to hakan bai wadatar da su da komai ba. Ba abin da ya ƙara musu, amma tun da suka khiyana shikenan. Zaman su da wa'annan bayin Allah ba zai amfanar da su ba. Allah ya ce musu wa qila dukhulan nar ma dakhilin, Allah ya ce su shiga wuta tare da masu shiga.
Na'am.
To ita khiyana tana haifar ma da mutum wuta. To kuma mafi sharri munin makoma a ce mutum ya koma wuta.
Subhanallah.
To khiyana kai tsaye take kai mutum zuwa ga wuta. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cewa la imana liman la amanata la, ba imani ga dukkan wanda ba shi da amana.
Alaihi salatu wassalam.
Shi yasa manzo Allah sallam ya ambaci amana a matsayin dukkan wani aiki da za a ɗora ɗan adam, ya ambace shi da cewa amana ce.
Na'am.
Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muƙami, duk wani abu da za a ɗora ka a wakkala ka shi da shi akan na al'umma ko na wani mutum ɗaya, wannan amana ce.
Kamar muƙami kenan? Na'am. Allahu
Yanzu duk shugabanni duk da muke da su, tun daga in ka ɗauko tun daga kan shugaban ƙasa, gwamna, duk wani wanda zai riƙe wani ɓangare na ƙasar nan, ka lissafa ko mai shara ne, wannan amana ce, dole ya tsaya ya bayar da ita yadda aka nema a gare shi.
Na'am.
In kuma ya saɓanin haka, to lallai ya sani ya ci amana.
Na'am.
Ko malami a makaranta, malami da yake karantawa, sawa'un a makarantar islamiyya ne ko a makarantar boko, to shi ma amana ce.
Na'am.
To abubuwa ne, abubuwan za ga suna da faɗi, suna da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi meye kafin kawo na hadisin, meye amanar malami tsakaninsa da ɗalibai?
Amana shine ya karantar da su abin da aka tsara cewa ya karantar da su.
Na'am.
Idan aka ce yanzu malami daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 12 shine lokacin da zai karantar da yara, wannan lokacin nashi a kan shi ne ake biyan shi, to kada ya yarda a ce ya yi missing ɗin minti 1 ko minti 2 ko fiye da haka a ciki, face sai akwai wata larura wacce ba yanda za a yi.
Na'am.
To in ya tozarta wani lokaci, to lallai ya tozarta amanar da aka bashi.
Na'am.
Yanzu misali idan ka ɗauki abubuwan da suke faruwa a makarantu, misali yaro zai zo ya firamare, ya secondary, ya yi junior ko ya yi kuma ya yi senior, zai iya Kaga yaro ya yi shekara 6 a firamare, yanzu ya yi shekara 6 a sakandare.
12 kenan.
12. Amma idan aka zo yin jarabawa ta fita, sai a ce sai ya yi lesson. Mu bar shi, to zai yi lesson. Ƙila akwai wasu abubuwa ne da bai gama iyawa ba, ana so ana so Yawwa.
Ake so ya ƙarasa su.
Abu ne mai kyau. Sai ya lesson. Sai a ce iyayen sai sun biya, sai su biya. To idan ya gama wannan kuma an zo jarabawa, yau za a yi WAEC ko za a yi NECO. Ya zo ya zauna kuma sai aka kwafo amsa aka bashi. To wannan babban cin amana ce.
Allahu Akbar.
Amma za ga al'ummar mu duk an kau da kai akan irin wayannan abubuwa. Wannan abun da kake gani cin amana ne.
A ɓangaren ilimi.
Ta ɓangaren ilimi. Mutum ya yadda ko bai yadda ba, kuma ita ce hanyar da ta rusa ilimin da muke ta so da ya kasance shine tubalin da ake hawa a gyara al'umma. To wannan abubuwan gaskiya ya kamata a koma a sake nazari a kansu. Duk ɗan adam da ka gani ba ilimin da ba zai iya ba.
Allahu Akbar.
Bai buƙatar sai an bashi sata ansa. Baya buƙata.
Kuma wannan kamar ana koya ma yaro sata kenan tun wata tarbiyya ta sata.
A to ai shi yasa muka zama haka. So da yawa ka gane ko akwai abin da ba a waiwaya shi, Allah ya riga ya tsara ku. In kana neman albarka zai ce ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Duk lokacin da kauce ma wayannan abubuwan, to ka sani kishiyar albarka ita ce za ta yi ta bin mutum. Yanzu ba muna magana akan abin da ya shafi amana ba. Me kishiyarta? Shine ha'inci.
Ha'inci.
To duk mai neman albarka to ya kiyaye amana. Duk mai neman kishiyar albarka to ya ha'inci. Shikenan.
Allahu Akbar.
To irin akwai abubuwan nan da ya kamata a ce da malamai da kowa a mai da hankali wajen in dai ana so yara.
To ita kuma gwamnati menene amanar ta ɓangaren ilimi?
Yauwa, ita gwamnati amanarta ta ɓangaren ilimi shine ta samar da dukkan abin da zai taimaka wurin samar da wannan ilimin. Tun daga makarantu, ingantattun malamai, ingantattun a tsara syllabus wanda aka tabbatar cewa zai gina ɗalibi, ya gina shi ya zama ɗan ƙasa nagari mai son ƙasar shi da son al'ummar shi. Da ƙoƙarin ya ga cewa so yake in ya taso ya samu ko wani muƙami ya ciyar da ƙasar gaba. Ba wai ya ciyar da aljihun shi ba ko kuma ya ciyar da. To duk wannan in kana buƙatar wannan sai ka samar da har malaman. Dole sai ka samar da masu amana. Wa'inda burinsu shine ci gaban ƙasar, ba wai ci gaban kansu ba ko kuma abin da za su ci su sa a aljihunsu ba.
Kenan ita gwamnati ita kuma ɓangaren ta in ba ta yi haka ba ita kuma ta ci amanar ilimi.
Wannan haka yake.
Shi kuma malami in bai kula da aikin da aka bashi ba shi kuma ya ci amanar ilimi.
Shi ma ya ci amana Sosai, kuma ya ci amanar wa'innan yaran da Allah ya ɗauko su da Allah ya ƙaddaro su zo su zauna a gaban shi.
Koyarwa.
Ai duk yaron da ya gani ya zo, ai akwai makarantu da yawa. Ko?
Na'am.
To amma wani yaron sai ya tsallako makaranta ɗaya, biyu, uku, Har biyar sai ya zo gabanka.
Har biyar.
Kana ga haka nan Allah ya yi wannan tsarin? Ai ba haka nan ba ne.
Allahu
Akwai dalilin da Allah ya sa ya kawo maka shi gabanka saboda zai tambaye ka akan shi.
Allahu Akbar.
Zai tambaye ka akan shi. Shi yasa akwai dalilin da ya sa ya ɗauko shi. Bai ɗauko wancan, bai ɗauko, ya ɗauko wasu ya ɗebo su ya zo ya haɗa maka su.
Duka ɗaya yaran nan gaba ɗaya sai Allah ya tambaye ka akan su.
Zai tambaye ka akan su. Me ka zuba musu? Wane shi yasa idan muka ɗauki amana, tunda magana amana muke.
Na'am.
Yanzu idan ka ɗauki duk wani abu akwai amana a ciki. Duk wani abu da za ka koyar, sawa'un na ilimi ne, ilimin nan na karatu ne ko ilimi ne na sana'a.
Na'am.
To dole ya zama shi ma akwai amana a ciki. Yanzu misali ka ɗauki tela. Tela da yake tela. In aka ce tela ƙila mai koyarwa ne. Akan kawo mai yara shi ma ɗaya, biyu, uku.
Yana koya musu ilimin ɗinki.
To wa'annan yaran da Ilimin ɗinki.
Na'am.
Da kake koya musu ilimin ɗinki, ɗinkin kawai kake koya musu ko akwai wasu ɗabi'u kyawawa da suke tare da ɗinki?
Na'am.
Aikin ɗinki. Akwai wasu kuma ɗabi'u munana da suke tare da aikin ɗinki.
Na'am.
To duk wanda ka koya musu a ciki, in ka koya musu ɗinki da kyawawan ɗabi'u na ɗinki, ka tsira. Ka bayar da amana.
Ka kuɓuta.
In kuma ka koya musu ɗinki da kuma munanan ɗabi'u na saɓa alƙawari, tauye yadin wani, Da ƙarya, ka koya musu, to ka sani duk sanda suka je suka yi wani abu kuma kai ma kana da Kana da kamasho a kai.
Da ƙarya.
Sannan kuma baka sauke haƙƙin, ka sauke amanar da aka baka.
Wato duk sanda suka je suka buɗe shagunan su suna yin ƙarya, suna ha'inci.
su ma suka yi wannan abubuwan to kai ka koyi Ya zama kai a haka ka koyar da su. To shikenan.
Akwai zunubi ga wanda ya koya musu.
Akwai Sosai. Manzo sallam da yake cewa idan ɗan adam idan ya mutu, to dukkan aikin shi sun yanke. Sai dai ɗayan guda uku. Farko ya ce ilmun yuntafa'u bihi, ilimi da ake amfani da shi. Bai ce ilimi ba kawai. Sai ya ce a ilimi mai amfani. To shi kuma ilimi, asali ilimi ko dai ya kasance ilimi wanda ake koyon shi wanda yake gina tunani, misali ilimi na karance-karance ko kuma ilimi na sana'a, duk ilimi ne. To duk wanda ka koyar da mutane ya zama mutane suna amfana da shi, amma baka sani akan waɗannan kyawawan ɗabi'un da suke tattare da wannan sana'a. To shi ne zai amfane ka. In kuma kai aka san haka, to shi ma zai bi ka. Kuma za su ya ce duk wanda ya sunnanta wata sunna kyakkyawa, to yana da ladanta kuma yana da ladan wanda ya aiki da ita a bayan shi. Haka wanda ya sunnanta wata mummunar sunna, to yana da zunubinta kuma yana da zunubin duk wanda ya aikata ta a bayan shi. To mutane da yawa ba sa bibiyan irin waɗannan ƙananan abubuwan wanda za ka samu amana gaba ɗaya ta kewaye su. Duk tana cikinsu. To dole ne mutum ya leƙawa. Kada kullum ka kallon amana a hannun shugabanni kawai take. Amana a hannun wanda aka kawo mai dukiya ne aka ba shi ajiya kawai. A'a, amana tana kan kowa.
To malam bai shiga wajen 'yan kasuwa ba. Ko yana gaba karatun 'yan kasuwa?
Za mu zo a ciki.
To.
Amana duk tana kan komai. Yanzu misali, ina so dama nan mu yi magana ne akan amana wacce ta aiki. Ɗora mu wani nauyin al'umma. Wata rana ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ce mai Abu Dharr. Ya zo ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Alaihi salatu wassalam.
Ya ce ni ma ina son a bani wani aiki na jagoranci. A tura ni wani waje in je in jagoranci wasu al'umma, ko a ɗora min wani aiki ne da zan yi shi dai, tun daga shi ana tara wa ayyuka. Za su sai yake ce mishi ya Aba Dharr, innaka da'if wa innaha amana. Ya ce ya Aba Dharr, kai mutum ne mai da haƙƙinta, wa adda alladhi alaihi fiha, kuma ya sauke nauyin da yake kansa a cikin wannan amanar da aka bashi. To wannan zai samu kyakkyawan sakamako a wajen Allah saboda shi ya sauke amana. Ya yi amana. Wancan kuma da ya kasa saboda wani sarrai nashi ko kuma makaranta shine abin nan ɗinta. Wani in ya zo ya ce malam wallahi mun ba mu da kuɗi, ya ce a sa shi. Wancan ma sai ya ga ƙila makarantar da ƙarshe ta zama ba ta iya biyan kuma wa malamai. To irin waɗannan abubuwan za ka ga akan samu irin wannan mene raunin. To wanda aka ga yana da irin wannan raunin sai a ƙoƙari a kai shi abin da zai iya yi. Wanda ko abin kuma da ba zai iya yi ba sai a nisantar da shi, to wannan an taimaka mishi.
Wato yin hakan ma taimako ne gare shi.
Taimako ne sosai, shi yasa dole ka karanci mutum. Ba ka ganin lokacin da ƴar gidan Annabi Shu'aib. Duk da an yi saɓani akan cewa shi wannan bawan Allah da Annabi Musa ya je Madiyana ya ga ‘yan mata guda biyu a gefe ta Sudan. Sai ya gansu a gefe sun lulluɓe, sun koma gefe su biyu. Can kuma ga mutane ana ta hayaniya, ana ɗiban ruwa, ana sha, ana shayar da dabbobi. Dan Musa ya zo ya ce musu menene ya faru? Menene labarin ku? Suka ce qala ta'ala nasqi hatta yusdira riya'u wa abuna shaykhun kabir. Suka ce mun kasance mu ba ma zuwa mu shayar da dabbobin mu har sai wa'incan sun gama sun watse, sannan sai mu kora dabbobin mu sai su sha. To kan ma Annabi Musa kai ya tambaye su ya ce to ku ba ku da kwana? Suka ce wa abuna shaykhun kabir.
Allahu akbar.
Amma mahaifin mu fa kafin ma ka tambaye mu dattijo ne, ya girma baya iya fitowa, shi yasa mu yanzu dole mu ne za mu fito.
Allahu akbar.
Dan Musa ya shayar da su ruwa Kuma suna mata.
kuma suna mata.
Nan Musa ya shayar da su ruwa, ya ɗebo ruwa suka sha, aka ba dabbobi, ya koma gefe can ya je ya ɗaga hannu ya yi addu'a. Yana addu'a sai ga ɗaya daga cikin su wa'innan matan ta dawo. Ta ce ai lallai shi yasa A nan akwai wannan ayar, ya kamata a ce wa'innan matayen da ƙila in ɗan fita zuwa ga wani abun nan, amma dai za mu dawo maudu'in, kuma shi ma yana da alaƙa da maudu'in, tunda shi ma amana ce ta ilimi ka isar da ita. Da Allah ya ce tamshi ala istihya, wannan matar ta taho tana tafiya, sai ya ce ala istihya, tana tafiya kaman tana tafiya akan kaman kunya ce ta ɗauko ta, tana tafiya akan kunya.
Wato tafiya irin ta kunya.
Saboda kunya. Saboda Allah ya siffanta maka, nuna maka girman kunyar da yarinya take tafiya a kai. Wannan ana so mata, wa'annan matayen da Allah ya ambata a Qur'ani, da su ya kamata su koyi.
Allahu akbar.
Ba da wa'ancan ba, wa'anda suke kallon su a kwalba ko kuma suke ganin su suke zuwa suke bayyana tsiraicin su da sauransu. La, duk mace in ya zama aka cire mata kunya da kamewa, to shikenan wannan ta fita daga surar mace, ta koma wani abu daban.
Na'am.
Sai ya ce tamshi ala istihya'i. To wasu makaranta idan suka zo karanta su ce tamshi ala istihya, sai su tsaya. Sai kuma su ce ala istihya'in qalat. Tana tafiya akan kunya, kuma akan cikin kunya ta ce mishi me? Inna abi yad'uka, lalle mahaifina yana kiranka domin ya saka ya maka abin da kai mana.
Na'am.
To dole mace ya zama cikin maganarta da cikin tafiyarta da komi nata motsinta akwai kunya a tattare da wannan.
Na'am.
To da ta zo, Annabi Musa ya je ya samu mahaifa. Annabi Musa lokacin da za su tafi da ita yarinya, an ta kawo ruwayoyi cewa da tana a gaban shi sai ya ce a ta dawo baya. Kaga duk wannan ƙoƙari ne na kiyaye amana.
Amana.
Ƙoƙari ne na ya ga Yawwa.
Daga shi sai ita.
To wannan abin da ya faru tsakanin shi da ita, to yarinya ana komawa gida ta ce ya abati ista'jir inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin. Ya mahaifina, ni ina ba da shawarar wannan mutumin ka ɗauke shi aiki. Saboda mafi alkhairi wanda za a ɗauka aiki shine wanda mai ƙarfi ne kuma amintacce ne. Mai ƙarfi ne yanda ta ga ya buɗe rijiyar ne ya ɗebo ya shayar da su ruwa.
Na'am.
Amintacce ne yanda ta je ta kira shi suka taho ba tare da ya kula ta ba, yanda ta ga motsin shi da komai nashi, lalle mutum ne Mai amana.
Mai amana.
Ta ce to lallai tana neman mahaifinta da ya nemi ya ɗauke shi aiki.
Allahu akbar.
To wanda za ka ba shi aiki yana da kyau ka duba wannan ɓangaren guda biyu. Mutum ne mai ƙarfi, yana da jajircewa da juriya da dagewa akan abu, sannan kuma ya kasance mai amana ne.
Na'am.
Idan aka samu ɗaya ba a samu ɗaya ba, to za ga an samu matsala. Za ga an samu matsala.
Na'am.
Saboda wani in raunin yayi yawa sai kuma ka ga an sai ga an tozarta ita kuma waccan ita waccan amana.
Na'am.
Yawwa. Wannan shine. To idan muka ɗau wa'innan siffofi guda biyu na ƙarfi da abin da ya shafi amana, to duk lokacin da suka haɗu za ga al'umma za ta yi kyau. Duk wani gudanarwa shi ma za ga zai yi kyau. Amma in ya kasance aka rasa su, to lallai al'umma za ta lalace. Kuma duk wata amana za ta lalace. Shi yasa manzon Allah ke cewa la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahada lahu. Ba imani ga wanda ba shi da amana, sannan kuma babu addini ga wanda ba shi da alƙawari.
Kenan mara amana ba shi da imani kenan, kamar yadda hadisin ya faɗa ko kuwa?
Eh.
Na'am.
Wanda ba shi da amana lalle ba shi da imani. Amma baya nuna misali mutum in ya ci amana sau ɗaya a ce to kuma shi kenan gaba ɗaya ba shi da imani.
Ya zama wato siffar shi ce.
Wanda ya siffanti ya zama siffar shi ba shi da amana.
Na'am.
Ha'inci ne na rayuwar shi, to lalle wannan zai wahala ka samu amana a tattare da shi. Shi yasa Allah ya ce ma kafirai innahum la imana lahum ko la aymana lahum, ba su da imani ko kuma ba su da amana.
Na'am.
Saboda duk wanda mara imani zai fi sauƙi a samu ha'inci a tattare da shi. Zai fi sauƙi a samu rashin amana a tattare da shi. Duk yanda ko kake ganin mai amana ne, to akwai shi wannan amanar da yake yi, akwai dalilin da yasa yake yin ta, saboda ya kiyaye wannan ɗan abin da yake samu ne. Amma duk lokacin da ya ga zai samu abin da ya fi wannan, to zai ha'ince ka da gudu.
Amma kada makallahu, ya mutum zai iya gane cewa wane yana da alamomi na amana?
To, Akan fahimci mutum yana da alamomi na amana na farko wajen ƙoƙarin shi na kiyaye alaƙar shi da Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan alama ce. Sannan na biyu kuma hanya an jarraba shi tsakanin shi da mutane na abin da ya shafi abin nan ko aiki ko wata dukiya, kamar yadda muka lissafo abubuwan da suka tattaro amana. To wannan wa'innan alamomi ne da za su iya nuna cewa lallai mutum yana da amana. An ba shi bai ci ba, an ba shi aiki ya yi aikin yadda ya dace, ya yi shi kuma yadda aka buƙace shi ya aikata. Ba a ga wani tasgaro ba a tattare da shi. To wannan alamomi ne. Sannan kuma tsakanin shi da mahaliccin shi, hanyoyin ibada da abubuwan da Allah ya ɗora mai kuma tabbas yana kiyayewa. An ga wannan, to wannan alama ce ta lalle za a samu amana a tattare da wannan. Shi yasa idan muka ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Alaihi salatu wassalam.
ya yi magana akan abin da ya shafi amana sosai. Bayan da Ƙur'ani shi ma ya yi magana akan abin da ya shafi amana. Har sai da ya yi amfani da ya magana akan amana ta shugabanni da kuma amanoni wanda suke tsakanin mutane a junansu, da kuma amana wacce take ga shi mutum shi karan kanshi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadihi la taqumu as-sa'atu hatta yukhawwanu al-amin wa yu'tamanu al-kha'in. Yace na rantse da Allah, kiyama ba ta taɓa tsayuwa ba har sai an ha'intar da amintacce, a ce shine mai ha'inci, wanda kuma yake da ha'inci shi kuma a mai da shi shine amintacce. Wannan alamomin tashin alƙiyama ne. Shi yasa da wani sahabi ya zo ya tambayi sallam,
Alaihi salatu wassalam.
Menene alamomin tashin alƙiyama ko kuma yaushe kiyama za ta tsaya? Za sallam sai kaman bai ji ba. Har wasu sahabbai suka ba su ji daɗin hakan ba, saboda suna ga mutumin kaman ya zo ya yi tambayar da bata dace ba. Allah can sai ya ce mai ina, ya ce ina mai tambaya akan tashin kiyama nan, ya ce gashi. Sai Allah ya ce to idza duyyat al-amana fantazir sa'a. In dai aka tozarta amana to ka jira tashin alkiyama.
Allahu akbar.
Shine za ga ana ba da mukamai ga waɗanda ba su cancanta ba. An tabbatar wannan maha'inci ne, ya ha'inci al'umma yau, ya ha'ince su jiya, shekaran jiya, amma kuma yau shi za a ɗauko kuma a ƙara sa mai kambu, a ƙara bashi wata amana kuma. To wannan alamomi ne na tashin alƙiyama. Idan suka faru, me ya kamata mutum ya yi? Mutum sai ya haƙuri. Shi mumuni kullum haƙuri yake. Manzo sallallahu alaihi ce maganin irin wannan abubuwan shine haƙuri. Mutum ya haƙuri kuma ya ji tsoron Allah shi a karan kanshi. Ya kula da kanshi da wanda suke a wanda yake a kewaye da shi, wanda ya zama shi ma nauyi ne a kanshi. Ya ƙoƙari ya ga ya kiyaye wannan. To wannan kenan. Sannan akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, da yake lissafo, duk da mun yi magana wannan lokacin da ke magana akan abin da ya shafi munafiki, cewa in dai mutum ana fahimtar mutum munafiki ne, daga cikin siffofin da mutum yake zama munafiki wanda ba munafinci wanda yake fitar da shi ga musulunci ba, to shine a same shi aka bashi amana yana cin wannan amana. Amana kowace iri, ta zance ce ko ta kuɗi ce ko ma ta me, duk wannan ana ce mata amana. Daga cikin abin da ya shafi illar ha'inci, da muna magana amana, to muna magana akan Muna magana akan kishiyarta.
kishiyarta.
Shi ha'inci kamar yadda muka faɗi a tarihin su wa'yancan mataye na annabawa guda biyu, kaga da ƙarshe Allah ya ce su shiga wuta saboda sun yi ha'inci. To in ba abin da za a ma mai ha'inci sai a sa shi wuta, wannan ya ishe shi sharri. Shi yasa ko a Ƙur'ani ita khiyana, ha'inci da ke gani, tsurar ba wani abun godewa, ba wani abun godewa a cikinta. Ha'inci gaba ɗayan shi ba wani abu da zaka ce ba yanda za a yi ka ce to mutum zai iya ha'inci a waje kaza. A gane?
Kamar yadda misali mutum zai iya makirci a wajen da aka kamar Allah mai sarki yakan ambaci a cikin Alƙur'ani, kamar yadda yake cewa wa yamkuruna wa yamkurullah. Suna yin makirci, Allah ma yana musu, yana warware makircin su kenan, kamar yadda malamai suke fassara. Inda Allah ke cewa innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan, suna yin kaidi, ni kuma ina warware wannan kaidin nasu. Kaga Allah yakan kawo irin abin nan, kalmar da ya kawo akan su ita yake kawowa a abin da yake yi musu shi ma. Ko kuma ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Suna ganin suna yaudarar Allah, Allah kuma yana warware, yana mayar musu da irin wannan yaudarar da suke yi. Yana mayar da ita a kansu. To amma Allah ba inda ya ce suna ha'inta Allah kuma Allah shi ma yana Allah babu inda ya faɗi wannan, saboda sharrin ita wannan kishiya ta abin da ya shafi amana.
ha'intinsu.
Shi yasa har Allah a cikin Qur'ani da ya ce wa in yuridu khiyanataka faqad khana Allah min wa in yuridu khiyanataka faqad khana Allah min qablu fa amkana minhu. Yace sai Allah ya ce in sun yi nufin su ha'ince ka, to haƙiƙa sun ha'inci Allah dama tun a baya, fa amkana minhu, sai Allah ya yi ikonsa a kansu. Kaga bai ce fa khanahumullahu saboda sharrin ita khiyana. Siffa ce wanda tsuranta gaba ɗayanta sharri ce, ba wani abu na alkhairi a tattare da ita. Shi yasa har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la takhun man khanaka, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Har saboda ƙoƙarin shiga duk wani lungu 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 na abin da ya shafi amana da kuma nisanta khiyana, manzo sallam yake ce ma manzo Allah yake cewa idan ɗayan ku ko kuma idza haddatha ar-rajulul hadith, idza haddatha ar-rajulul hadith, idan mutum yayi wani zance, yana yin zancen nan da kai sai ya juya, to wannan fa zancen ya zama amana.
Ko da bai fito fili ya ce
ko da bai fito ya ce maka wannan amana ce na ga maka. To amma mu yanzu sai kaga sai an ce mutum to zan je maka magana fa, amma fa amana ce.
Mutum yana jira. Yana jira ko ba faɗa ba.
Sai an maimaita mai, an maimaita mai a ce amana ce, in gaya maka kuwa zaka iya riƙewa?
An kuma ba a faɗa ba.
Saboda ka san cewa kana faɗi zai je ya gaya mu wani.
In kuma wanda ya faɗi maganar bai ce amana ba ce, shi wanda aka gaya ma sai ya ɗauka cewa maganar ba amana ba ce.
Eh, shi kenan. Sai ya ce to shi kenan zai iya zuwa ya yaɗa. To da yawa za ga muna faɗawa irin wayannan abubuwan wanda suna da yawa. Shi yasa manzo sallam yakan yi addu'a akan abin da ya shafi shi khiyana.
Alaihi salatu wassalam.
Manzo Allah yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min al-ju' fa innahu bi'sa ad-daji' wa a'udhu bika min al-khiyanati fa innaha bi'satil bitana. Allah yakan nemi tsari dangane da abin da ya shafi ha'inci, saboda ha'inci siffa ce mummuna. Duk wanda ya siffanta da ita lalle ya siffanta da siffa mafi sharri a cikin siffofin munana. To yanzu wannan zamani da muke ciki al'amura sun yi yawa. Kuma manzo sallam ya ba da labari cewa lalle daga cikin alamomin tashin alƙiyama akwai tozarta amana. Wannan alama ce wacce za ta zo kuma ta kasancewa har zuwa ranar tashin alƙiyama.
Allahu akbar.
Shine tozarta amana. To musamman tozarta amana ta ɓangaren abin da ya shafi rashin sauke haƙƙin na haƙƙi da ke tsakanin al'ummomi, haƙƙi da ke tsakanin mutane.
To za mu zo kan rashin sauke amana insha Allah akramakallah.
Na'am.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Mun kasance tun daga farkon shirin tare da malamin namu na yau, a Sheikh Musa Ahmad Muhammad Didat, wanda yake mana karatu akan abin da ya shafi amana. Yanzu lokaci ya yi da za mu buɗe layukanmu mu fara ɗaukan wayoyin masu kallo da kuma saurare waɗanda suke da buƙatar wala Allah su ma malam tambaya a lokaci guda, ko malam zai ci gaba da yi mana bayani insha Allah ta'ala.
Lambobin da za a iya tuntuɓar mu su ne 09065143699 da kuma 08145687335. Sai kuma lambar da muke ware ma waɗanda suke biye da mu a wannan shiri a sauran jihohin da ba Kaduna ba, su ma za su iya shigowa cikin wannan shiri su kira su yi tasu tambayar ko kuma su yi tsokaci akan abin da malam ya faɗa. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Idan kuma mutum ya kira yana kusa da akwatin talabijin ɗinsa, akwai buƙatar ya rage akwatin talabijin ɗin ko kuma ya rage akwatin rediyonsa, da wannan shine zai ba mu damar jin tambayar da yake so ya yi, yayin da shi kuma zai koma gefe ya tsaya ya saurari amsa daga bakin malam gwargwadon fahimta insha Allah ta'ala. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abdurrahman, barka da dare.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, muna tare da kai malam.
Sunana Haruna Fefe da kuma ke zaure.
To Malam Haruna, muna jin ka.
Allah gafarta malam, muna godiya da zakallahu khairan.
Amin ya rab.
Wato ni tambaya ta ga malam ba.
Na'am Haruna.
Shin menene bambancin tauye mudu da amana?
To tauye mudu da kuma amana.
Yau misali an ce zan shigo aiki ƙarfe 7, na ki shigowa haka kawai don jin daɗin raina na ki shigowa sai 9 ko 10 ko wani a makamancin wannan. Ko kuma zan tashi ƙarfe 7 na tashi ƙarfe 4 ko 5 ko wani abu makamancin irin waɗannan. Me bambancin wannan abun? Me a bambancin tauye mudu da kuma amana?
Insha Allah malam zai amsa maka, Malam Haruna.
Yawa malam, Allah Ubangiji ya kai da kai gida lafiya. Allah ya ɗauki DITV da Alkhairi Radio.
Amin Malam Haruna. To mun gode ƙwarai Malam Haruna. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Abdulrahman da Malam Muhammad Musa Digar, ina muku barka da wannan lokaci mai albarka.
To muna godiya, wa ke magana?
Tare kuke da Baba Amatul Rahman da Saifur Rahman, wato Umar Jallabiya da Kawar Gasa.
To Malam Umar, muna tare da kai, tambayar ka Malam Umar.
Alhamdulillah, ni tambaya na anan shine akwai hadisin da malam ya kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan aka tozartar da amana to a tsamai ko a jira tashin alkiyama. To ma da ƙarƙashin wannan akwai mutane da dama da zaka ga idan ana magana akan tashin alkiyama ko wasu abu makamancin haka akan abin da ya shafi amana, sai su ringa cewa annabi ya ce tsakanin shi da tashin alkiyama kamar ainihin ka hatin ne nuni a zuwa ɗan yatsunsa guda biyu, amma kuma sai suke ganin kamar lokacin har yanzu da saura. Har ikirari ake kajo kamar mutanen da ba ɗalibai ba ne ba suna cewa ai tun muna yara, tun iyayenmu na kaza ake cewa alkiyama da saura da saura da saura. Malam, wannan yana daga cikin babi na cin amana, sannan kuma akwai wani ko hukuma ko kuma wani barazana ga duk ɗan adam da ya kasance yana wasa da addini irin wannan ɓangaren. Na sani ba kuma na fahimci tambaya.
Na'am, insha Allah mun fahimci tambayar ka Malam Umar. To amin Malam Umar, mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Malam Ibrahim, ina maka fata alkhairi. Mudassir Ibrahim daga Mando.
To Malam Mudassir, muna tare da kai, tambayar ka.
Yawwa, malam, shin abin da ke so a yanzu ya ji kun fara bayani a ƙarshe ban fahimta sosai ba. Idan misali yanzu na gaya mana ina magana da Malam Abdulrahman na baka wani labari. Shin dole na ce maka amana ka faɗi ma kowa ko inda na gaya ma ya zama amana? Shi ne abin da ke so a ɗan fahimtar da ni.
To insha Allah malam zai ba da amsa.
Da fata an fahimci tambayar ta Mudassir Ibrahim daga Mando.
To insha Allah Malam Mudassir, mun gode ƙwarai. Akar makallahu, duk da dai baka gama bayananka ba, mun ce za mu ɗan ɗauki wasu sannan sai ka ci gaba da bayananka. Bari mu amsa waɗannan tukunna, mu karanta ma waɗannan ka amsa. Assalamu alaikum.
Na'am, alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Abdulrahman.
Eh, barka dai, wa ke magana?
Sunana Mustapha Alhaji Sauyi da Shuga ta filin waya.
To Mustapha, muna tare da kai.
Yawwa, tambayin da zan yi ma malam a nan.
Na'am.
Ita ce kamar yadda ake ba za ka ga wasu in sun yarda da kai haka suna ba da ajiyan kuɗaɗe haka.
Na'am.
To kai kuma wani zai iya zuwa haka da bukatan shi ka ya tambaye ka da Allah ko kamar kuɗi a nan da haka yana cikin wani uzuri Wani larura haka. Sai ka ɗauka ka bashi ba tare da ka sanan ma mai wancan da kuɗin ba, amma kuma za a dawo da tun kafin wancan ɗin ya buƙata. Shi ne nake son Allah ya mana ƙarin bayani a cikin. Shi ma yana daga cikin shi ma amana, kuma bayarwan an yi laifi haka.
To insha Allah Malam Mustapha, malam zai amsa maka.
Fatan za ku tashi lafiya.
To Allah ya sa, mun gode ƙwarai. Akramakallahu, akwai bayani da ka fara da ka so ka fara na hadisin Annabi alaihi salatu wasallam game da abin da ya shafi amana cikin al'umma.
Na'am. Maganan abin nan tozartar da amana ne da ya shafi alamomin tashin alƙiyama.
Na'am.
Wanda na ji kamar wani yana so ya tambaya akan haka.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu yake cewa farkon abin da za ku rasa, da za a ɗauke daga cikin addinin ku shine amana.
Na'am.
Ya ce awwalu ma tufqiduna min dinikum al-amana. Wa thumma sannan ya ce wa akhiru ma tufqiduna huwa as-salah. Farkon abin da za ku rasa shine amana, sannan ƙarshen abin kuma da za ku rasa shine sallah.
Na'am.
To shi wannan cin amana da mafi yawa da ake yi idan yana cin alamomin tashin alƙiyama tabbas, kamar yadda manzo Allah sallam ya faɗa. Wanda alamomin tashin alƙiyama kamar yadda malamai suka kasa su, sun kasa su akwai ƙanana, akwai manya. Akwai wanda sun faru sun wuce, akwai wanda za su yi ta faru, akwai wanda suna faruwa kuma za su ci gaba da faruwa.
Na'am.
Akwai kuma waɗanda daga sun zo su manyan nan shikenan kiyama za ta tsaya.
Na'am.
To daga cikin waɗanda suke faruwa kuma za su ci gaba da faruwa shine akwai tozartar da amana.
Na'am.
To idan ya kasance ana ɗaukan mutane ana ba su muƙamai ko kuma ana ɗora su akan abubuwan da an tabbatar da cewa lallai ba za su iya riƙewa ba, shi yasa shi sahabin da ya tambayi manzo sallam akan abin da ya shafi ita ƙiyama, da ya ce mishi idan aka tozartar da amana to ka jira ƙiyama, sai ya ce mishi to yaya ne tozarta ita amana?
Amana.
Sai za su ce idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Idan aka ɗauki al'amari aka ɗora shi akan wanda bai cancanci shi ba, to ka jira tashin alƙiyama.
To akramakallahu, daidai wannan gaɓa
Na'am.
a yanzu akwai ƙoƙari da gwamnatin tarayya take yi, ko in ce ta ma riga ta yi, na miƙa ma jihohi kuɗaɗe waɗanda sun kai biliyan 5-5 kowace jiha na naira, wanda za a tallafa ma rayuwar mutane. Za mu so mu ji daga bakin malam, wannan shi ma amana ne aka ba su wannan kuɗi na musamman? Sannan in amana ne, su kuma ya za a yi su ma su zaƙulo waɗanda za su ba amana, tunda ba su za su riƙa zuwa suna raba mutane ba? Sannan waɗanda za a ba, za a jawo su su taimaka wajen isar da wannan tallafi ga mabuƙata, waɗanne siffofi ya kamata su siffantu da su, sannan me ya kiran malam gare su?
To, wannan al'amari babban al'amari ne.
Na'am.
Shi shugabanci a irin wannan zamani lokaci da muke ciki, mutane suna ɗaukar shi kamar abin wasa. Duk wanda ya yi karatu na abin da ya shafi addini dangane da abin da ya shafi shugabanci, to ba zai so ya shugabanci a irin zamanin nan ba.
Subhanallah.
Shi yasa da yawa mutane Yawwa, za ga mutane suna cewa me yasa malamai ba su je su zama shugabanni ko kaza.
Saboda hatsarinsa.
Su malamai sun san hatsarin da yake cikin shugabanci a irin wannan lokacin.
Na'am.
So zai wahala mutum ya iya sauke amanar da za a ɗora mai a irin wannan lokacin.
Subhanallah.
Saboda yadda al'umma, gaskiya al'umma tana buƙatar sai an mata tarbiyya.
Subhanallah.
In kai baka ci amanar ba, to tabbas za a ci amana a gabanka.
Subhanallah.
Kana gani, ko kuma wani tsarin ma da aka tsara shi gaba ɗaya, shi tsarin ne gaba ɗayan shi, shi kanshi tsarin gaba ɗayan shi Shi kanshi tsarin cin amana ne.
Bai dace ba. Subhanallah.
To kuma aka zo kai aka ɗora ka a kai. To yaya za ka yi? To wannan lalle yana buƙatan mutane masu tarbiyya da addini masu yawa, ba mutum ɗaya ba ko biyu. To yanzu wannan kuɗi da ita gwamnatin tarayya ta ba da na rage raɗaɗi ko? To farko abin da za a duba da ta ce rage raɗaɗi ma suwa?
Masu kuɗi ko talakawa?
Talakawa marasa shi.
Talakawa marasa shi. Kaga ta nassanta wasu al'umma.
Na'am.
To in dai ana so a sauke wannan amana, to shine a je a nemo wa'innan marasa shi ɗin. Su ya kamata a je a rage mu wannan raɗaɗin. Duk wanda ya ci wannan kuɗin wanda baya cikin wa'incan mutane, to lalle ya ci amana. Ko kuma wanda ya ɗauka ya ba wani wanda ya san cewa baya cikin wa'innan, to lalle ya tabbatar da cewa ya tozartar da amana. Dole ita gwamnati irin wannan idan ya zo ta duba mutane na gari wa'inda sun san al'umma da suke rayuwa a cikinsu, wanda kuma wannan gaskiya a irin wannan lokacin yana da wahala, amma kuma za a iya yi.
Na'am.
In dai za a tsaya, in dai an sa Allah a rai kuma ana jin cewa za a yi, abu ne wanda abu ne shi irin wannan yana buƙatar bibiya. In ka ba da ka bi ka ga cewa abin nan ya isa zuwa ga inda.
Wato in ka ba da ka sa ido.
Ka sa ido.
Na'am.
Kuma duk wanda ya kau da kuɗin nan kamar uƙubar da gobe wani in ya gani ba zai ba.
Ya zama darasi ga wasu.
Ya zama darasi. To kuma kaga wannan yana da wahala. To yanzu wannan kuɗi idan ka ɗauko tun daga shi federal, tun daga federal misali.
Daga ita gwamnatin tarayya.
Daga ita gwamnatin tarayya, ban sani ba ita ce ta ce za ta ba kowanne ƙasa biliyan 5 5 ta yanke, ko kuwa 'yan majalisa aka kawo muwa su ne suka yanke haka. Misali. Kaga in gwamnatin tarayya ce ita ce ta ce kowanne state za ta ba shi biliyan 5 don a rage raɗaɗi. To ita kanta wani irin kallo ta yi ma kowane state?
Kowace jiha.
Kowace jiha. Saboda kowace jiha in ka za ka iya, yanzu misali mu ɗauka, ƙila kana da irin su Bayelsa a kudu da wasu ƙananan abun nan jihohi wa'inda ƙila mutanen su ba su wuci miliyan 3 ba ko kuma ƙasa da haka ko kuma ɗori da haka da kaɗan. Ka ɗauki nan arewa irin su Kano miliyan 10 ko kuma wasu abun da jihohi haka. A ce wannan an bata miliyan 5, wacce an bata, wannan ba yi adalci ba ce, kowa ya sani.
Na'am.
Ko kuma mu koma ita gwamnati da ta ce za ta ba da miliyan, menene ta kalla? Ta kalli Kano ne misali a matsayin akwai talakawa da yawa za ta taimaka musu? Ko ta kalli Zamfara ne a matsayin cewa babu tsaro, to wannan kuɗin a sa su a ɓangaren tsaro. Ko ta kalli Sokoto ne ko wani gari cewa babu asibiti, a samo musu da ɓangaren lafiya. To kaga duk waɗannan abubuwan dukkansu su ma sai an bibiye su an duba ita gwamnatin da ta fito da kuɗin me ta kalla na wajen raba shi wannan kuɗin.
Wato shari'a sai ta mata
Sai an bi yawwa kafin ka zo ka yi hukunci a kan shi. Dole sai an dudduba an ga menene ta kalla. An gane?
To yanzu muka dawo
Zai iya yiwuwa ƙila yanzu akwai jihar da tana da population da yawa. Amma kuma ƙila ɗan abin da take buƙata wani waje ne take so a toshe mata. To in aka ɗauko ƙila ƙasa ma da biliyan 5 zai iya toshe wannan, shikenan.
Na'am.
Amma in kuma yawa aka duba da wanda suke cikin talauci da matsi da waye, to kaga in dai an yi wannan rabon ba a yi adalci ba.
Na'am.
A ce kowace jiha ta Najeriya za a bata biliyan 5 bayan an san wannan sun fi wa'innan yawa, wa'innan sun fi wa'innan matsaloli, wa'innan To kaga wannan su 'yan majalisa su ya kamata a ce su tsaya tsayin daka su ga cewa lalle an yi rabon daidai da abin da aka tsara rabon a kai.
Kashin dankali.
In dai Yawwa, rabon adalci.
Rabon adalci.
Su wa'innan 'yan majalisan wakilai ne na kowa, wakili ne na Na al'ummar shi.
Jiharsa.
Idan ya je ƙila saboda wani percentage da za a bashi ko wani abun nan, ya ƙi mai da hankali ya tsaya ya nemo ma al'ummarsa haƙƙinsu, to lalle shi ma ya ci amana. Ya sani cewa lalle ya ci amana, kuma Allah zai tambaye shi akan wannan cin amana da yayi. Saboda ba wannan aiki an tura shi ne ya ƙwato haƙƙin al'ummar da suke a ƙarƙashin shi.
Na'am.
Kuma dole duk yanda zai ana biyan shi albashi ne ta dalilin wannan. Kuma mutanen nan su suka zaɓe shi. To bai kamata a ce kuma in ya je kuma ya kasa yi musu abin da suka zaɓe shi domin shi.
Na'am.
Ai saboda kada a riƙa samun hayaniya da tashin hankali ne aka zaɓi shugabanni a ce to wa'innan wannan zai wakilci mutum miliyan 1. Shi kenan kaga in ya je aka zauna ba za a yi hayaniya. Amma in ka ce yanzu misali mutum miliyan 1 su zo majalisa za a tattauna yanzu ga wannan kuɗin, yaƙi za a yi. To shine amfanin jagoranci da shugabanci.
Na'am.
Mutanen nan sun yarda da kai, sun miƙa komi nasu a hannunka, to kai ƙoƙari ka kiyaye musu wannan amanar, ka ƙwato musu haƙƙin da suka cancanta.
To.
To bari mu dawo ga tambayoyin mutane kafin ka ci gaba da bayaninka. Haruna ya ce yana so ya san bambancin da ke tsakanin tauye mudu da kuma cin amana a mahanga ta shari'a.
Ba shi da bambanci. Shi yasa muka ce ita amana tana shiga cikin komi. Zai wahala ka ga abu face tunda shi wanda ya tauye mudu ai bai ba da haƙƙin da ya cancanta ya bayar ba. Ya ci amana.
Tauye mudu nan dole sai Yauwa.
Ko na lokaci, ko na abinci, ko na me.
Duk mudu ne.
Duk mudu ne. Da wanda yake auna yadi ya tauye, shi ma ma'auni ne.
Ya ci amana.
Yawwa, shi yasa Allah da ya kawo ayat tauye mudu cewa yi wailul lil mutaffifin alladhina idza talu ala nasi yastawfuna idza kaluhum, ya ce kaluhum aw wazanuhum. Ya kawo awo, ya kawo kuma mudu. Yace to wannan shine ake nufi tauye mudu. To kuma tauye mudu, malamai sun bayani tauye wannan ya shiga cikin komi, har lokaci, har abin da ya shafi kuɗi, abin da duk wannan mutum ya tauye amana ce ya ci. Yawwa, wannan ba shi da bambanci.
Duk abu ɗaya ne.
Abu ɗaya.
Kuma hukuncin su guda.
Hukuncin su ɗaya ne.
To Umar Jallabiya ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya yi magana akan tashin alkiyama har ya ba da misalai da ayoyi da yatsunsa. A ƙarƙashin wannan hadisin wasu ke cewa to ai wannan yana nuna cewa akwai tazara mai nisa a tsakanin yanzu da kuma lokacin da ma za a samu tashin alkiyama ɗin.
Eh, shi wannan shi idan jahilci ma mutum yawa kuma da rashin sanin shari'a, to komi zai iya faɗi.
Na'am.
Komi zai iya faɗi. Kafirai ma sun ce ai ba za a tashe su ba. Sun riya cewa ba za a tashe su ba. Saboda in sun mutu su suna gaba wani tashin alƙiyama. Saboda me yasa? Suna ganin cewa tun kakanninsu sun mutu har yanzu ba a yi ƙiyaman nan. To suna ga kamar ba ta zo, kuma Allah ya ce la ta'tikum illa baghta.
Allahu
Za ta zo muku ne a abin nan kai tsaye ba tare da mutane sun shirya ba. To kuma duk wanda ya mutu ai kiyama shi ta tsaya. Daga nan aikin shi ya tsaya. Za a fara mai hisabin wasu ayyukan shi tun a kabari.
Allahu akbar.
Ka gani? Tunda Manzon sallam ya ba da labarin akwai azaba da ake a kabari, akwai kuma ni'ima da wanda ya sai kyakkyawan aiki wane ne da zai samu a kabari. To ƙoƙarin haɗa cewa gashi yanzu an ce tozarta amana alama ce ta tashi alƙiyama, kuma gashi kiyama har yanzu bata zo ba. An ce mai Manzon sallam kuma ya ce tsakanin shi da kiyama kaman yatsan shi ne as-sababa da wannan. To idan Allah ya faɗa abu, idan Allah ya faɗa abu, lokacin Allah da naka yana da bambanci. Allah shi yi wannan halitta, shi ya halicci komai, huwa akbar min kulli shay. Shi yasa yana da yini na ranar tashi alƙiyama da yake daidai da shekara 50,000 na nan. To yaya zaka ce shi kuma wannan? To mutum in ya zama yana da ƙarancin fahimta addini da kuma ƙarancin yin zurfi a cikin addini na hanyar ɗauko maganganun da Manzon sallam gaba ɗaya akan abin da ya shafi wannan kusantowar tashin alƙiyama, to zai iya yin wannan fahimta.
Na'am.
Sai daga ƙarshe ma sai ga cewa ma ai ba mu ma wani, ba ma wata ƙiyama. Ai akwai masu inkarin cewa babu ƙiyama saboda sun ga an daɗe har yanzu ba a yi mai. An ce za ta zo, za ta zo, za ta zo, amma kuma har yanzu ba ta zo.
To wannan ana iya fassara shi da izgili ga addini?
Wannan haka yake. Wannan akwai masu amfani da wannan dan su izgilanci, akwai kuma masu yin amfani da wannan dan su tare kama kakka musu ko wata nasiha, kan ma ka matso kusa da su, su sun riga sun abin da su ci.
To Allah ya sauƙi.
Wannan shine.
Malam Mudassir ya ce idan mutum ya ɗauko amana ko wani saƙo ko wata magana, ya ɗauko wata, ya gaya maka wata magana ya ce kaji, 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 daga nan sai ya rabu da kai ya tafiyarsa. Amma bai ce da kai amana ba. Ya ce idan ka je ka yadda maganar a wani wuri ka ci amana?
Sosai, ai ba sai ya ce maka, ba ya ce maka amana.
Na'am.
Shi ɗan adam duk mutum idan ya zo in yi maka magana, akwai magana da kai ka tabbatar cewa bai so ka yaɗa wannan magana. To dole ka kame a kanta.
Na'am.
Akwai magana kuma da ƙila labari ne wanda dama kuma kowa za a iya bashi. Misali mutum, na je kasuwa sai na ga ana Yau fa kasuwa an yi kaza, an yi ruwan sama, an yi kaza. To don ka ba wani labari, wannan ai ba abu ba ne ba na amana.
Ko na je kasuwa yau na ga farashin hatsi ya sauka.
Yawwa. To Yawwa.
wannan ba amana ba ne.
Amma ya zama abin ya shafi wani, zance ne akan wani, ko ya shafi mutuncin wani, ko kuma yaɗa shi zai iya sa shi wancan ya ji ba daɗi a ran shi, ba sai ya ce maka amana ba ne.
Tunda dai har ya yarda da kai ya keɓe ka.
Tunda har ya yarda da kai ya keɓe ka ya gaya maka.
Kawai ya zama amana.
Ya zama amana. Shi yasa hadisin da muka kawo cewa manzon sallallahu ke cewa idan ɗayan ku ya gaya ma ɗayan ku magana yana juyawa, to wannan fa magana ta zama amana.
Kana faɗa. Allahu akbar.
Ai ba ana nufin irin wa'yancan maganganun ba.
Na'am.
Wanda kawai fira ce a ko ina za a iya sa. Amma in ya shafi akwai wani sirri a ciki wanda zai iya taɓa ƙila ko mutuncin wani, ko zai fitar da wani abu da zai iya kawo da zai taɓa maslaha al'umma, shikenan.
Wato kai da ka ba da labarin, shari'a bata tilasta ka sai ka gaya mishi cewa amana na baka ba.
Sai ka ce amana ba. La, la, la.
Kawai dai tunda ka gaya mishi labari, shi ya rage gare shi ya auna ya ga labari ne da shi zai fitar da shi ko labari ne da zai bar ma kansa.
Wannan shi ne.
Haka yake?
Wannan haka yake.
Allah ya saka da alkhairi. Akramakallahu, Mustapha yake wasu lokuta ana ba mutum ajiyan kuɗi. To kuma sai wani ya zo da buƙatarsa, yana buƙatar kuɗi amma rance, kuma yana cikin matsuwa ƙwarai da gaske. Kuma ka ga cewa in ka ɗauki kuɗin nan ka ba shi rance zai dawo da shi kafin wanda ya baka rancen ya nema. In ka ɗauki wannan kuɗin ka ba shi da nufin ya dawo maka da wannan kuɗin, ka ci amana?
To shi irin wannan abin da ya shafi ajiya, akwai buƙatan duk wanda zai baka irin wannan ka yi yarjejeniya da shi in hakan yana faruwa.
Na'am.
Shi ne abu mafi sauƙi kuma wanda zai fitar da mutum daga dukkan wata shubuha.
Na'am.
Yawwa, ka ce to kuɗin nan da kuke bani ajiya, wasu na kusa sukan zo su nemi rancensu. Kuma ni ina ba su. Kuna gani babu komai, shi kenan. A zama akwai wannan yarjejeniyar, sun san da wannan.
Tsakanin kai da shi.
Tsakanin kai da su. Wanda ya ce bai yadda ka bayar ba, in kaga za ka iya ansa ka ajiye mai, sai ka ajiye mashi. Wanda kuma ya ce to babu komai, amma dai ina so dai kafin in zo dai kuɗin dai su samu, shi kenan. Kaga duk wani abu da zai shafi wani shubuha a ce ko ka yi kaza, duk ka warware wannan. Wannan shine abin da ya fi.
To wanda zai baka ajiyan kuɗi fa, sababbi ka musanya mai su da tsofaffi, amma adadin na nan bai canza ba kafin ya zo ya amsa.
To in ya zo in ya ansa, ya nemi cewa a bashi sababbin shi?
Ko da bai nema ba, kai dai ya baka ajiyar sababbi.
Bai kamata mutum ya canza ba. Wannan shine asali, bai kamata mutum ya canza ba, ka bar mai sababbin shi.
Na'am.
Har sai in ka nemi izinin shi cewa kana so ka canza, in ya amince shi kenan.
Na'am.
Sai ka canza.
To Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, wannan shine.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, za a iya ci gaba da yin tambayoyi akan lambobin da muka ba da. 09065143799 da kuma 08145687335. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Ina malam barka da zuwa, da fatan an zo lafiya.
Na'am, malam na godiya, wa ke magana?
Mai magana da kuma bugawa Ibrahim Zamani a birnin Kwakwan Kasta.
Na'am, Malam Ibrahim, mece ce tambayar ka?
Eh, tambaya ta nan shine kamar wani ne sai ya kira ka a waya. Sai ya ce zai aike ka. Gashi a bana nan zai baka ta sako. Ka isar ma wani da saƙon. Sai ya farfaɗi maganganu wanda suke dai kafin dai masu daɗi ne kuma daɗi zai ya farfaɗi da abin za ka isar mai, ya ce ka isar mashi. To kai kuma wayanka tana auto recording ne dama, kana kawai ka mata akan auto recording ne. Da sai kasance shi wancan da aka ce ka gaya mai. Da maimakon ka gaya mashi ma ko kai tunanin cewa to kar ka rage wasu amince ko kuma kai kari a bisa yadda wancan ya aiko ka. To sai ka ce tun da yana da waya sai ka tura mashi kawai wannan bayanin a ke sai duk abin da bayanin da kenan. To wannan cin amana ne ko kuwa ka yi daidai da ka tura mashi ya ma duk bayanin daga bakin mai shi? Da fatan malam zai koma gida lafiya.
To mun gode ƙwarai Malam Ibrahim. Akramakallahu, tambayar Ibrahim yana magana ne akan yin rikodin ɗin sautin mutum ba tare da ya sani ba.
Na'am. Na'am.
Shi kuma hujjarsa shine ya yi hakan ne don ya isar da saƙon kamar yadda aka faɗa da kuma lafazin da aka faɗa. In yi haka ya ci amana? Kafin nan bari mu ji wannan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Adam Muhammad Shigo daga Rigasa.
Malam Adam, muna tare da kai, mecece tambayar ka?
Ina ma malam fata alkhairi da fatan malam Allah zai dace da lafiya kuma Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin ya rab.
Domin na ɗaya da suke ƙarshen shirin ne yanzu.
Na'am.
Eh, Allah ya saka da alkhairi.
To amin, mun gode ƙwarai. To akan makalla, ka ji tambayar shi Ibrahim. Don haka saƙo ne aka bashi ta waya da zai isar da shi wani wuri. Amma sai ya yi tunanin duk da ya kiyaye saƙon, wajen isar da saƙon ƙila ya tuntuɓen harshe ko ya rage wata kalma ko ya ƙara wata kalma. To kuma wayar shi dama kai tsaye duk abin da aka duk wata waya da aka yi da shi tana ajiye mishi, tana recording. Don haka wannan a recording ɗin da ya yi, sai ya yi amfani da wannan damar ya je ya tura ma wancan. Maimakon ya neme shi ko ya kira shi ya gaya mishi gashi gashi. Tunda waya ta ajiye mishi wannan kamar yadda wancan ya faɗa, sai ya tura mishi. Ya ci amana ko kuwa? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana? Na'am, akramakallah, ya ci amana ko bai ci amana ba?
To ai in shi mai saƙon ne ya ce isan mai da saƙon, ga kuma yanda ya ba shi kenan, bai ci amana.
A shi mai saƙon bai san cewa ya wannan wanda ya ba shi saƙon ya yi mishi recording ba.
Sai ya gaya mai wannan abin da ya fi, abin da ya fi shi ne ya ce mai suna gama yanda suna gama ko gab za su ce to wannan fa saƙon da ka faɗi na yi record ɗin shi, shi zan tura mai.
Yawwa.
Shi kenan. In ya ce to shi kenan ka tura mai, to in ya ce a'a ban yadda ba, to kai ya tura mai.
Wato ya sanar da wanda ya ba shi saƙon kafin ya gaya ma wanda aka ce ya isar da saƙon gare shi.
Eh, yana da kyau wannan. Wannan yana da kyau. Wannan yana da kyau tunda wani lokaci akwai saƙon da ƙila zai haifar da fitina. Ka san wani lokaci magana ta waya mutum yakan iya faɗan duk abin ma da bai zo wannan ɗin shi ba. Amma a gaba da gaba kuma ba zai To in abin zai iya haifar da fitina, to maslaha shine kai ya tura mai wannan sabo, saboda kullum ana so ya kasance tsakanin abin nan, tsakanin musulmai kada ya zama ana haifar da fitina tsakaninsu.
ba zai iya faɗa hakan ba.
Duk abin da zai zama zai haffafa rigima da wannan tsakaninsu, to mutum ya ƙoƙari ya ga ya kawar da ita wannan fitina.
To akramakallah, a shari'ance ya dace mutum ya riƙa recording ɗin maganganun da yake yi da mutane ba tare da sun sani ba?
Bai kamata ba gaskiya. Gaskiya bai kamata ba. Ya kamata ya sanar da su. Ya kamata ya sanar da su. Saboda in ya sanar da su, to duk wanda zai magana da shi zai san me fa zai faɗi. Ko ba haka ba? Zai kiyaye ko kuma ka taimaka ma mutum in ka gaya mashi. Amma in ka ƙi gaya mai kana recording ɗin zancen shi, gaskiya wannan ka ci amanar shi.
Shi ma cin amana ne.
Shi ma cin amana.
To kamar yadda shi ya faɗa, shi Malam Ibrahim, cewa shi wayar shi ma a haka take.
Wannan ya kamata ya ya kamata ya gyara, Ya kamata ya gyara.
An yi setting ɗinta a haka, an tsara ta a haka.
Sai dai in shi jami'in tsaro ne to babba mai leƙen asiri.
Amma in ba jami'in tsaro ba ne kenan, in yi haka ya ci amana kenan.
Gaskiya ba bai kamata ba. Saboda sau da yawa wani zai yi waya ya magana a yanayin halin da yake ciki, ko na fushi ko wata damuwa ko wani abun nan. Ka gane? To kuma ƙila da za a zo a ba wannan lokacin ba zai faɗi irin wa'innan maganganun ba. Kaga ba zai ji daɗi ba idan ya ji labarin an ce ka je ka isar da wannan, ko kuma wani lokaci ma wani zai iya zuwa ya buɗe shi wayar tashi ya kuma ji duk wa'innan abubuwa.
Abin da bai kamata ya ji ba.
To kaga wannan.
Assalamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Baya ji kenan.
Malam, kana jin mu? Kana jin mu?
Eh, ina jin ka. Kana magana da Musa mai sana'a daga Kaduna.
To Musa, mece ce tambayar ka?
Tambaya na shine yanzu misali maganan kan maganan kuɗi ne. Mutum ya turo ma kuɗi ta First Bank. To kai kuma kana da another bank, Jaiz Bank, like kamar misali kana da Jaiz Bank. To maimakon ka tura mai kuɗi, ka mai da kuɗin ta wannan First Bank ne, sai kai amfani da wannan kuɗin naka ta Jaiz Bank sai ka tura mai. Kuma wanne na daga cikin cin amana?
To malam zai amsa maka insha Allah.
To na gode, Allah saka da alheri.
To amin amin. Akramakallah, ka fahimci tambayar shi?
Eh, na gane. Wannan baya daga cikin cin amana.
Tunda dai su wa'annan kuɗin na banki ai numbers abin nan ne, numbers ne.
Na'am.
Babu cin amana a cikin wannan.
An tura masa kuɗi misali a First Bank.
Na gane, eh, shi kuma to yana da wani kuɗi a GT Bank sai ya tura.
Don haka lokacin da wanda ya turo kuɗin zai buƙata, sai bai yi amfani da First Bank ba, sai ya amfani da wani banki ya tura mishi dai adadin wannan kuɗi da ya.
Sai ya tura. Sai ya tura Wannan ba laifi ba ne.
Yin hakan ba laifi ba ne a shari'a.
Ba laifi ba laifi.
To akan makallahu, kamar ɓangaren kasuwanci da kace za ka ɗan taɓo a gaba. Shi waɗanne irin cin amana ne ke shiga cikin kasuwanci?
To na so kafin shi kasuwanci akwai magana da na so na yi.
Na'am.
Wanda daga cikin mafi girman cin amana akwai cin amana tsakanin mata da miji.
Na'am.
Wanda wannan abu ne wanda ya kamata a faɗakar da al'umma shi.
Na'am.
Saboda shi wannan amana abun nan tsakanin mata da miji babban al'amari ne.
Na'am.
Wanda idan wannan ya fita to zai zama ba su kaɗai zai kasance a tsakaninsu ba, zai rusa al'umma ne gaba ɗaya.
Na'am.
Shi ya sa Manzon Sallam ya tsoratar akan abin da ya shafi shi irin wannan dangane da abin da ya shafi mata, Cin amana na mata da miji.
Cin amana.
Har Manzon Sallam, har Manzon Allah yake cewa inna min a'zamil amanati inda Allah yawmal qiyamah ar-rajulu.
To bari mu ɗauki wannan akan makalla, ya haƙuri.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Tawakkaltu daga Taraba.
Tawakkaltu daga Taraba. Mece ce tambayar ki?
Allah tambaya na, akwai wanda ya ba da kuɗi akan a siya ma mutane abinci. To sai akwai wanda kuma ba shi da girman sallah, aka cire kuɗin aka sai da girma. Amma ya bayar ne, shin wannan inda aka yi akwai shi ma akwai amana ko babu?
Da ya ba da kuɗin ya ce abinci za a siya ko ya ce duk abin da aka ga ya dace?
Ya ce a wanda dai yake da buƙata a bashi.
Ya ce dai wanda yake da buƙata a bashi. To ku kuma sai kuka ga akwai wanda yake da buƙatar darduma sai aka cire aka sai mishi.
Aka cire aka saya mishi, akwai wanda kuma yake son abinci shi ma aka ba su abinci.
To malam, ka fahimci tambayar ta?
Na fahimta.
To malam zai amsa miki insha Allah malam. Na'am, ƙarasa tukunna kafin ka ci gaba da bayanin ka daga baya ka amsa mata.
To, Manzon sallam yake cewa daga cikin mafi girman amana a wurin Allah ranar tashin alƙiyama shine namijin da zai zo ya riƙa bayyana sirrin matar shi, da matar da za ta riƙa bayyana sirrin mijinta.
Na'am.
Ko kuma za su zo su yi wani abu a tsakaninsu sai shi ya je ya bayyana sirrinta, ita ma kuma ta je ta bayyana sirrinsa. Za su riƙe cewa wa'innan su ne mafiya sharrin azaba ranar tashin alƙiyama.
Azabar su daban take.
Yawwa, saboda mata da miji wani haɗuwa ne da Allah ya haɗa shi, wanda sirri ne wanda ake son ya zama rufaffe har zuwa ranar tashin alƙiyama. To wanda za ka samu saɓanin lokacin mu na yanzu. Ka ga yadda social media ɗin nan yake, ka ga mata suna bayyana abubuwa na tashin hankali. Wata ta rasa wanda za ta yi fi shawara da su sai ƙananan yara da suke rubuce-rubuce a Facebook. To irin wannan abubuwan ya kamata a yi magana a kan shi. Cin amana ne kuma lalle yana cikin manya-manyan cin amana.
Na'am.
Dole mutum shi aure ba abun wasa ba ne. Shi yasa Allah ya ambace shi cewa wa qad akhadha minkum mithaqan ghaliza. Yace alƙawari ne mai kauri. To kuma duk abin da Allah ya ce mai kauri ne, babba ne, to lalle babba ne, ba ƙarami ba ne. Shi yasa yanzu misali idan mai kuɗi kamar yanzu Dangote, idan aka faɗi wasu kuɗi ya ce kai wa'innan kuɗin, to kaga ko ba ƙanana ba ne.
Tunda shi ya san kuɗi.
Yana da bambanci da wanda ƙila talaka ne yana unguwarsa. Yanzu talaka in ka ce mai, in ka ce za a ba shi miliyan 5, zai ce miliyan 5? Kaga shi a wajen shi wannan masu yawa ne.
Ƙwarai kuwa.
To amma to in wanda ya mai kuɗi sosai ya kaje an ambaci kuɗi ya girmama su. To Allah dai ya fi ƙarfin Allah ya fi ƙarfin a kwatanta shi, amma dai in Allah ya ce abu mai girma ne, mai girma ko mai kauri ko mai kaza, to ba ƙaramin al'amari ba ne.
Na'am.
To ya kamata mata su nisanci wannan, maza su ma su nisanci wannan, dan akwai masu wannan sosai.
Na'am.
Musamman irin yadda yanayin nan ya zo ya gurɓace da sauransu. Za ga mata suna bayyana sirrin mazajensu, haka mazaje suna bayyana sirrin Matayensu.
Da sunan a ba su shawara?
Da sunan ko a ba su shawara ko kuma ya za su yi da waye da sauran duk akwai shi. Wata za su zo ta yi rubutu a Facebook ta ce kaza da kaza kaza da kaza, a ba ta shawara, ko a wani abun nan dai na abubuwan da ake yaɗa abun nan, wannan sadar da zumunta da su. To wannan dole kowa ya nisanci wannan. Lalle mu sani cewa akwai huƙuba mai girma da azaba mai girma ranar tashin alƙiyama ga dukkan wanda ya zama wannan shine aikin shi.
Akramakallahu, wata ba idan ba sawa ta yi a Facebook ba, kira ta yi tana faɗan sirrin mijinta fa da suna a bata shawara.
Shi ma wannan kuskure ne. Kuskure ne. Duk mace in akwai irin wannan ya kamata ta yi shi ne a sigar tambaya ko kuma akan a sigar kamar ba da labari na wani, ba ta nuna a kanta abin ya faru. Saboda a nemi maslaha. Kuma shi abin da ya shafi aure tsakanin mata da miji, Allah cewa yayi fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Saboda har yanzu sirrin da ake so a kiyaye. Kaga ce a nemo iyayenta, shi ma a nemo iyayen shi. Kaga iyayenta ba za su je su tozarta ta ba, su bayyana sirrinta. Haka iyayen shi ba su tozarta shi ba, su bayyana sirrin shi. Shi yasa duk abin da ya shafi aure ana so na kusa wanda yake jikin miji ko jikin mace su ne za su zo su zauna su san me ke faruwa kuma su warware shi.
To ƙawarta fa? Za ta iya neman shawarar ƙawarta?
Za ta iya neman shawararta, amma ba a cikin wani abu za ta zai zama tozarci ga mijin ba.
Na'am.
Wannan shi ne.
Kada ya zamana a cikin abin da za ta gaya mata akwai abin da zai shafi mutuncin mijinta.
Yawwa, wannan shi ne.
Na'am.
Wannan shi ne.
To akramakallahu, mu dawo ga tambayar wannan baiwa Allah daga Taraba.
Na'am.
Kuɗi ne wani ya ba da a ba mutane. Ya ce a ba wanda ba su da shi, sai suka ga akwai wanda shi a nasu tunanin kamar darduma ce buƙatarsa, suka sai masa darduma saboda sallah. Akwai wanda suka ga buƙatarsa abinci ne, suka sai masa abinci. Sun ci amanar wannan kuɗi da aka ba su?
Sai su gaya ma shi mai kuɗin. Su ce to ga abin da muka yi, ga abin da muka yi. Wannan yana da kyau. Shi yasa mutum ko an ya baka kuɗi ya ce ka yi kaza kaza, to abubuwan da ka yi ka gaya mai, saboda ƙila hakan zai ƙara sa ya aminta da kai, saboda ya ƙara kawo a taimaka musu.
Na'am, amma ba laifi ba ne don an sai mu wannan abu kaza.
In dai ya nassanta ya ce abinci kawai shi yake so a siya, to a siya mutane waɗanda suke buƙatar abinci. Ai ba sa ƙarewa a duniya. A ba su.
Kuma kamar yanzu mutane za su fi buƙatan abincin.
Sosai fiye da darduma.
Wataƙila shi kanshi mai darduman aka ba shi abincin zai amsa.
Ka gani?
Na'am.
Wallahu musta'an.
To akramakallahu, kamar wanda zai zo ya ɗauki abincin ya ba wani da nufin ya taimaka mishi don ya ga halin da ya shiga ciki. Shi kuma wanda aka ba shi taimakon abincin, misali ko shinkafa ko masara, shi kuma sai ya je ya saida. Ya yi laifi a shari'a?
A ina yayi laifi? Nashi ne fa. Yanzu ya zama nashi.
To.
To yanzu in ka ɗauki abinci ko ka ɗau abu ka ba mutum, ya zama nashi. Duk abin da ya yi da shi bai yi laifi ba.
Bai yi laifi ba.
Sai dai in ya yi abin da laifi ne.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Ina magana da Aisha daga Hayar Gasa.
Mece ce tambayar ki?
Malam, na kasance ana bani ajiyar kuɗi. To kuma aka zo aka tambaye ni kamar rance haka ina bayarwa, amma ana damun da shi, amma kuma daga baya sai in kira wanda ya bani ajiya in ce da Allah kuɗinka na yi amfani da shi, amma zan mayar maka. To malam, na ci amana kenan.
Malam, ka ji tambayar ta?
Na ji, ta gaya mai.
To malam zai amsa mai insha Allah. Na'am.
To ai ta gaya mai. Babu cin amana a wannan, tunda akwai yarda shi kenan. Tunda ya yarda kuma an gaya mai abin da aka yi, ya ce ya amince, babu cin amana a ciki.
Amma inda zai ce bai yadda ba fa?
To wannan kuma wannan wani abu ne daban, sai a kiyaye gaba. In an riga an bayar.
Na'am, kuma daga lokacin ba za a ƙara ba kenan?
Sai a kiyaye gaba, Ba za a ƙara ba.
Na'am.
Wannan shi.
To a akramakallahu, kamar mun kusa kawowa ƙarshen wannan zama, lokaci ya ɗan ja. Cikin minti 2 abin da malam bai ƙarasa ba sai ya ƙarasa mana.
To dangane da abin da ya shafi alaƙar tozarta amana da kuma alamu da alamar ta da kuma tashin alƙiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi akwai wani hadisi da yake magana cewa a cikin ƙarƙashin hadisin da suke magana akan hadisai ne na fitan fitintunu da su faru a ƙarshen duniya.
Zamani, na'am.
Yawwa. Yake cewa har sai ya wayi gari mutane kaji ana ta suna bibiya da binciken wanda yake da amana a Saboda ƙarancin su.
Saboda ƙarancinsu.
Har sai an zo a riƙa cewa ai ga wani mutumi can a wata anguwa ko a wata ƙabila, shi ne mai amana. Har ai ta labarin shi can da can, ana labarin shi cewa mai amana ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai an je sai a ga babu daidai da ƙwayar zarra na amana a zuciyar shi.
Shi kanshi wanda aka je wurin shi.
Wanda ake tunanin Ana lissafa shi cikin masu amana.
Wanda ake tunanin yana da amana. Idan an je sai a ga shi kanshi ma babu amana.
Babu amana. To wannan kai maƙura ne wajen nuna cewa lallai za a tozartar da wannan amana. Wanda kuma ita ce rayuwar al'umma gaba ɗaya. To kamar yadda muka faɗi a baya, duk sanda aka rasa ta, to dole al'umma ba ta zauna lafiya ba. Za a yi yaƙi, za a yi kisa, za a yi rashin mutunci, ba abin da ba za a yi ba. Saboda kowa da ya gani amana ce. Wanda ya je ya zina da ƴar wani, amana ya ci. Ko kuma ita yarinyar da ta kai kanta, ita ma amana ta ci. Amana iyayenta ta ci.
Ko da ba ta da aure.
Amana iyayenta ta ci. Ka gani? To duk in ka je ka dawo za ga amana ce tsakanin iyaye da 'ya'ya, 'ya'ya da iyaye, amana ce tsakanin Allah da bayinsa, amana ce tsakanin al'umma da suke rayuwa a junansu. Yanzu misali wanda ya je, wanda yake ɗiban arzikin ƙasa yake cinyewa shi kaɗai ko kuma yake ba wasu, kaga shi ma wannan ya ci amanar ƙasa, ya ci amanar al'umma. Duk waɗannan abubuwan da ka gani, duk wani abu a kewaye da kai da ba naka ba, wanda aka wakkala maka shi ko aka ɗora ka don ka ba da kariya a kan shi ko ka gudanar da shi ma al'umma, lallai idan ka ci shi ka ci amana, kuma lallai Allah ba zai baka ba, sai ya maka hukuma gwargwadon amanar da ka ci. Dole ne mutum duk yanda zai yi ya ga ya kiyaye amanar da aka ɗora mashi, amana ta abubuwan da Allah ya ɗora mai, da amanar da ke tsakanin shi da shi karan kanshi, da kuma amanar da ke tsakanin shi da 'ya'yan shi, da dangin shi, da 'yan uwan shi, da kuma al'umma da yake jagoranta ko kuma shi ne yake a ƙarƙashin su.
To Allah ya saka da alkhairi.
Wannan shi.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi da malamin namu na yau, a Sheikh Musa Ahmad Muhammad Didat, wanda ya mana karatu akan abin da ya shafi matashiyar zaman namu na yau, wato amana. Wanda yake da buƙatar wannan karatu, kamar kullum, zai iya samun wannan karatu a shafin Facebook na Tafarkin Magabata ko kuma YouTube shi ma mai suna Tafarkin Magabata TV. A lokaci guda kuma zai iya yin amfani da lambar waya idan yana buƙatar a tura masa karatun ta WhatsApp, sai ya amfani da wannan lambar waya da muke ba da har kullum, wato 0809096132199. Lambar waya ita ce 09096132199. Sannan kuma za a iya samun karatun a adireshinmu na Telegram a DITV Dausayin Musulunci. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yardarsa muka yi wannan zama na kusan awa 2. Sannan muna godiya ga malaminmu wanda ya mana wannan karatu na kusan awa 2, Sheikh Musa Ahmad Muhammad Didat, sai kuma wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri, Alhaji Dr. Yahuza Yashe, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Abokan aiki da suke tallafa mana wajen kawo muku wannan shiri ɓangaren talabijin da rediyo, duk muna godiya da saka da alkhairi. Jami'in shirin Abdul Malik Baba Ahmad, duk a madadinsu ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To mun gode ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Amin.